بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أسعد النبيين وأشرف المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ومن دعا بدعوته واستنى بسنته إلى يوم الدين. بايع والسلام عليكم ورحمة الله. رياض الصالحين. Wannan kuma shine darasi na huɗu. Matashiyar magana da za mu tashi a kanta babu taubati. Babu taubati. Malamin masu sharhi suka ce babu at-taubati. Yadda zance yake haza babu taubati, sai zanto haza shine mubtada, babu khabar ɗinsa kenan, wa huwa mudaf, at-taubati ko mudaf ilayhi. Wato wannan babi ne da yake magana akan tuba, babi ne da zai magana dangane da tuba. Shi lafazin at-tauba asalinsa daga fi'ili madi ne taba, mudari'insa ya tubu, masdar din sai a ce taubatan, taba ya tubu taubatan, ko taba ya tubu mataban. Wa man taba wa amila salihan fa innahu yatubu ila Allah mataba. Wato tuba, an gane ko lafazinsa a larabta kenan. A shari'ance idan an ce tuba, ko wane ya tuba, ma'anarsa wane ya dawo daga rakiyar ayyukan da ke kusa ta Allah zuwa ga ayyukan da ke yarda da Allah. Mutum ya daina wani aiki cikin ayyukan da ke jawo fushin Allah, ya koma wa wani aiki cikin dangin ayyukan da ke jawo yardewar Allah da amincewa. Wannan babu ne da yake magana akan tuba. Imam An-Nawawi ya ce qala al-ulama at-tawbatu wajibatun min kulli dhanb. Yace malamai sun ce ita tuba wajibi ce akan kowane zunubi. Dukkan nau'in zunubi da mutum yake yi wajibi ne gare shi ya tuba. Allah ya tilasta masa ya tuba. Fa in kanat al-ma'siyatu bayna al-'abdi wa bayna Allah ta'ala la tata'allaqu bi haqqin adami falaha thalathatu shurut. Yace fa in kanat al-ma'siyatu, idan saban da mutum yake ya kasance bayna al-'abdi wa bayna Allah ta'ala, sabo ne da ya shafi tsakanin bawa da Allah kadai, la tata'allaqu bi haqqin adami, ita wannan ma'asiya din ba ta da alaka da haƙƙin wani ɗan adam. Wato kenan kamar zina, kamar shan giya, kamar tata, dukkan wannan abu ne da yake da alaka tsakanin bawa da Allah subhanahu wa ta'ala, baya ratayewa da haƙƙin ɗan adam. Amma kaga sata kuwa akwai sabawa Allah a ciki, sannan akwai haƙƙin mai haƙƙin ɗan adam. Haka zamba cikin aminci, haka 419, haka fuske, haka sane, haka fashi da makami, dukkan waɗannan ɗoriya akan kasancewar su saban Allah, to kuma suna da alaka da haƙƙin ɗan adam. Wato kenan sai wannan ke kasa mana zunubi dangane da sharuɗan tuba. Zunubai suna kasuwa gida nawa kenan? Gida biyu. Da za ku riƙe. Imma dai wanda yake da alaka da haƙƙin Allah subhanahu wa ta'ala, imma wanda baya da alaka, wato wanda yake da alaka da haƙƙin bawa ko wanda baya da alaka da haƙƙin bawa. An gane ko? Yace idan zunubi tsakanin bawa ne da Allah shi kadai, ba alaka da haƙƙin wani dan adam, falaha salasatu shurut. To irin wannan ma'asiya din sharuɗan tubanta sharuɗa ne guda uku. Ahaduha na farko, ahaduha na farko an yi kuli'a anil ma'asiya, mutum ya bar wannan saban nan take daga lokacin da sako ya je masa cewa babu kyau, daga lokacin da nassi ya zo wanda ya haramta masa wannan, ilimin sa ya kai ga sanin haramun ne, to daga lokacin ake son yayi watsi da abu. Ba zai jinkirta ba zuwa gobe, zuwa jibi, zuwa gata, daga lokacin zai bari. Abu na farko ke, sharadin farko. Wasani na biyu, an yandama ala fi'liha, mutum yayi nadama bisa ga aikin wannan saban, kan cewa yayi da na sani me yasa na aikata kaza, da na sani da ban yi kaza ba, ya ciji yatsa bisa ga kwanakin da suka shuɗe gare shi yana aikin wannan ba. Wasalisu, abu na uku, an yi azima Allah ya uda ilaiha, yayi azama ya kulla niyya a zuci cewa ba zai sake komawa zuwa ga wannan aikin saban ba. Fa in fuqida ahadu thalathati Idan an rasa ɗaya daga cikin sharuɗan nan guda uku, lam tasihha tawbatuhu, tubansa bata inganta ba. Sharuɗa nawa kenan? Uku. Wannan idan sako ba haƙƙin ɗan adam. Sharadi na farko al-iqla'u anil ma'siyah, mutum ya bar saban nan take. Sharadi na biyu an yandama, yayi nadama bisa ga abin da ya wuce. Sharadi na uku al'azamu, shine mai azar ke cewa wan niyyatu alla yauda ila dhanbin fima baqiya alaihi min umrihi wa an yatruka al-ma'siyata fi sa'atiha, shine ma'ana an yuqli min adh-dhanbi, an yatruka al-ma'siyata fi sa'atiha in kana mutalabbisan biha. To malamai ba su da wani kace na ce dangane da niyya, mutum ya kulla niyya ba zai sake komawa ba. Amma inda rikici yake kan sharuɗan guda biyu, yin nadama. Suka ce nadama ai abu ne wanda yake ba aiki ne na gaba ba, wato ba aiki ba ne ba, inna ma huwa infi'alun la fi'lun. Idan an ce infi'alun ban sai da zan fassara shi a wasu ba, emotion ne, wato shi ba aiki ba ne da ake aiwatarwa, risnawar zuciya game da abin da ya riga ya faru ne. Zuciya ta yi da na sani kan abin da ka aiwatar a baya, wannan shi da dama. Suka ce to ai wannan ko tun da ba aiki ne da mutum zai zartas ba, to yana da wahala a ce kowane mutum ya yi nadama kan abin da ya wuce. Dan me aka sanya nadama ta zanto sharadi cikin sharuɗan tuba? Kun gane ko? Suka ce inda aiki ne wannan ba wahala, Allah na kallafa wa mutum aiki irin wanda zai iya, amma abin da ba aiki ba ya Allah zai kallafa maka shi. La yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha. Ga sharadi Ubangiji ta'ala wato baya ɗorawa mutum sai abin da zai iya. Suka ce shi ko annadamu yin da na sani ɗin nan wani abu ne wanda yake canjuwa daga wani zuwa wani, dan me za a kallafa mutum shi? To sai malamai ke ba da ansa cewa ba ita nadamar ce aka kallafa maka ba, sabubban da ke haifar da nadama ne aka kallafa maka. Abubuwan da ke durƙusawa su haifi nadama, kamar me? Shine yiwa kanka kididdiga, ka tsaya tsayi ka yi tunanin girman wanda ka sabawa, shine wa Allah ta'ala. Ka yi tunanin irin azabar da ya tanada ta wutar jahannama dangane da waɗanda suka aikata wannan barnar, wadda wutar duniya kaɗai ba za ka iya jurewa zafinta ba. Wutar duniya da muke ji da gani, akwai wanda zai iya riƙe garwashi a hannunsa har ya huce, ba zai iya ba. To wannan zafinta da radadinta kashi ɗaya ne cikin 70 na wutar lahira. Idan mutum ya tuna girman wanda ya sabawa, ya tuna ukubar da ke jiran masu laifi irin wannan, sai wannan ya jagorance shi ya haifar masa zuwa ga yin mai da na sani kan abin. A ce ita nadamar ba ita aka wajabta mutum ba, amma an wajabta mutum mai yin abin da zai haifar da nadama. Al-asbab allati tuaddi ila nadami, al'amuran da ke haifar da nadama su aka wajabta dan adam, amma ba a wajabta nadama tunda nadama tana canjuwa daga dan adam zuwa dan adam. Amma duk wanda ya gane, ai in ka gane tsadar abin da ya kubuce ma shine zaka yi da na sani me yasa ya kubuce mu. In ka gane kimar abin da ka rasa shine in aka sanar da kai daga baya sai ka gane yanzu abu kaza na ƙyale na ƙyale na ƙyale, sai kai me nadama. An gane ko? Kana jin shahararren wani malami a ƙasar Makka sunansa Sheikh Abdulaziz ibn Baz. Kana jin shahararren wani malami a ƙasar Jordan sunansa Sheikh Muhammad Nasiruddin Albani. Wannan dukkan manyan malamai da na hadisi. Ka karanta littafinsa kana shauƙin ganin sa. Ka je aikin haji ko umara sai ga wani dattijo makaho ana jan sa rigi rigi ya zo zai wuce, rigarsa duk gaba ɗaya kamar an kwato daga bakin kura. Tsammanin ka mabaraci ne, yana cewa assalamu alaikum, ana gaisa da shi, kai ma ka dan ba da hannunka da kyar dai, sai ka ga ba an dalilin ba da hannu. Sai bayan ya riga ya wuce, sai aka zo aka ce ya ka gamu da bin Baz yau? Sai ka ce ban gamu da shi. Ke ba ga wanda dattijo makaho siriri an wuce da shi ana jan shi rigar shi kaza kaza kaza. To wannan shine bin Baz, me zaka ji? Kaga zaka yi me? Nadama kan me? Da ka san shine ashe da ka tsaya ka kashe kwarkwatan idanka. Amma me yasa ya wuce ba tare da ka kashe kwarkwatan idanka ba? To kaga wannan tunanin na shine kaza sai suna maka kimar sa, sai yasa kai nadama. Amma ba wai daga cewa shine bin Baz ba kai nadama, sai da kai tunanin me matsayin abin da ka rasa. Kun fahimta ko? To shi yasa aka ce abin da ke haifar da nadama shine aka tilasta wa bawa. Abin da ko zai haifar maka da nadama shine muhasaba, kai wa kanka hisabi. Hasibu anfusakum qabla an tuhasabu. Yi wa kanka kididdiga laifinka na yini cikin awa 12, kaga girman laifin, kaga cewa inda gwamnan jihar garin ku kuka saba da shi ko shugaban ƙasar ka, sai ka riga ka san kana cikin wahala. To yaya girman Ubangiji allazi huwa al-awwal wal akhir wal zahir wal batin wa huwa bi kulli shay'in alim, wanda yake lillahi al-izzatu jami'an Wanda ke lahu mulku samawati wal ard. To wannan fa shi na sabawa. To kaga wannan sai jagoranci mutum zuwa ga yin nadama. To wannan sharadi ne cikin sharadin. A ce kenan idan mun tuba yana da kyau mu rinka kididdigan laifin, mu ga girman laifin, mu ga girman wanda muka saba, mu yi tunanin abin da aka tanada na azaba, mu tuna wannan awannin da muka yi muna sabo fa hasara muka yi. Inda a ce mun yi rabin su muna istighfari ko karatun Qur'ani ko salatin annabi, mai za mu samu lada? Ai yana da yawan gaske. To amma sai suka wuce mu yi lada ba, mu samu lada ba, doriya akan mun rasa lada kuma sai muka yi zunubi. Duk wannan sai sa mutum ya yi mai nadama. To sai al-iqla'u min az-zambi suka ce shi ma abu ne mai wahala. Al-iqla'u min az-zambi shine mai ahlari ya fito da shi fili, wa an yatruka al-ma'siyata fi sa'atiha. Suka ce ba kowane sako ba ne mutum zai iya bari a zamanin da yake ciki. An fahimta ku? Ba kowane sako ba ne mutum zai iya bari daidai lokacin da yake cikin sa. Kila wani zaka iya, wani saban ko da yawan su ba zaka iya ba. Kana cikin labarin ƙarya sai ka tuno cewa ƙarya babu kyau, daga lokacin da kai sentence biyu zaka kawo na uku, ba sai ka dakata ba? In kana mutalabbisan biha, labarin bai yanke ba sai ka dakata ka ce kai jama'a ƙarya fa nake yi, abin nan ga yadda ka riga ka yi. To wannan kaga mutum zai iya dainawa. Sai suka ce to amma ina ga mutumin da ya kirayi mutane zuwa ga bid'a, ya cewa mutane ga wani abu mai falala kishiyar abin da annabi ya zo da shi, mutane sun je suna ta yi shekara da shekaru suna ta zunubi, shi yana yi yana zunubi kuma yana kiran mutane akai kuma suna da zunubi. Manzo Allah kuma ya faɗa cikin hadisin Muslim, dukkan wanda ya kirayi mutane zuwa ga wata barna to yana da barnarsa na yayi aikin, yana da barnar adadin mutanen da suka yi suka ansa masa komin yawan su. To shi ya tuba, sauran waɗanda ya kora ya bid'a ko ba da daman ya ce su ma dole su tuba a yanzu. Yanzu kenan ko shi ya tuba zunubin koya musu fa. Kaga dake na yanzu al-iqla'u min adh-dhanbi zai masa wahala ke. Ko fahimci wannan da kyau? Na biyu suke buga misali, suka ce mutum ne yayi babakere ya ƙwace fulotin wani, ya ƙwace gonar wani, sai dai ya gida a ciki. Yana zaune a ciki sai wa'azi ya zo masa, sai ranar ya samu karayar zuciya, ya ga ya kamata ya tuba. Daga cikin sharuɗan tuba kaga zai kulla niyya daga yau ba zan sake yin kwacin gida ko fili ba. Daga cikin sharuɗan tuba kuma wa an yi turkal ma sai tafi sa'ati ha in kana mutalafisan biha. A yanzu yayi kaka gida kan filin wani, ya gina gida, yayi menene, yayi komai da komai, sai yanzu yayi nadama cewa babu kyau. To ya zai fita daga cikin wannan gidan? Malamai suka ce ai lokacin da yayi nadama cewa babu kyau ba ya ce zai dana ba ne ba. To daga lokacin da ya tuba babu kyau, tsawon takun da zai yadi 100 ko yadi 200 kafin ya fita, ko kafa 100 ko kafa 50 kafin ya fita daga cikin gidan, ai ya mamaye yana taka filin wani ne ba tare da yarjewar mai shi ba. Ba haka ba ne ba? Wanda kuma sako ne. Ka annahu yatasarrafu fi mulki gairi, kamar yana tasarrufi cikin haƙƙin da ba nashi ba. Kafin ya fita ma dai dole ya taka wa, ya taka fulotin wani, ya fita gidan wani ba da haƙƙinsa. To ballantana a ce kuma kafin ya fitar da motocinsa, ya kwashe kayan ɗakinsa, ya kwashe iyalansa, ya yi menene, duk wannan mintuna nawa zai ɗauka, ko awa nawa zai ɗauka kafin ya yi kaura. To duk wannan kauran duk da ya tuba a baya, to yanzu kuma ai gashi bai fita daga cikin abin ba. Al-iqla'u min zambi kenan bai tabbata ba. Ina fata an fahimta. Sukan buga wani misali da wani abin da zai wahalan faruwa, to amma dai suna kawowa ala taqdir wuqu'i. Mutum ne wanda yake mai ta'addanci, ya harba kibiya, kawai zai ta'addanci ga wani, kibiyar ta tafi tana sararin samaniya, kafin ta kai zuwa gare shi kuma sai yayi nadama sai tuba, ga kuma kibiya ta tafi. Wannan daga lokacin da tuba ta zo, ranar ratan tafiyar da ta rage ta kai zuwa ga wanda ya harba, wannan duk cikin mai yake kenan. To alakila ibn zambi kenan shi bai samu gare shi. Kuna fahimta da kyau? To sai malamai suka ce dukkan waɗannan ana magana ne kan al-iqla'u min az-zambi fi ma huwa maqdurun alayhi, cikin abin da kake da ikon ruwa gare shi. Amma yanzu ka tuba da ƙwace na gida, yanzu kana cikin gidan da kai ƙwace, ai mintunan da zaka ɗauka kafin ka fita, kafin ka yi kaura, kafin ka ƙwace iyalanka, wannan ba a kiransu da suna zunubi. Saboda duk wanda yake kawai daga tuba yanzu kamar kiftawar ido ka fita da iyalanka, ai wannan wani abu ne wanda baka iya yin sa. Allah ko baya kallafa mutum sai me? Sai abin da zai iya. La yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha.
Da haka al-iqla'u min az-zambi kenan fi ma huwa maqdurun alayhi. Amma fi ghairi ma huwa maqdurun alayhi, to wannan la yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha, ba kallafa wa mutum. Ina fatan kun fahimci sharuɗan nan guda uku. Dukkan sako da bawa zai yi tsakaninsa da Ubangiji cikin abin da ba haƙƙin dan adam a ciki, sharuɗan tubansa su ne guda uku nan. Idan an same su duka tuba ta tabbata, idan an rasa ɗaya daga cikin su tuba bata inganta. Wa in kanat al-ma'siyatu tata'allaqu bi adamiyyin fa shurutuha arba'a. Amma idan sako da mutum ke yi na alaka da haƙƙin bawa kuwa, to sharuɗan wannan saƙon, sharuɗan tuba daga wannan saƙon guda huɗu ne. Hadhihi salasa, waɗannan ukun da muka ambata na baya suna ciki. Sai me? Abu na huɗu, wa an yabra'a min haqqi sahibi, ya barranta daga haƙƙin wanda ya cuta din. Fa in kanat malan, in abin dukiya ce ka ƙwace ta wani, ko kai masa damfara, ko kai masa wayo, aw na hawahu ko makamancin dukiya, raddahu ilayhi, sai mayarwa da mutum abin. Shine mai sharadin tuba kenan, ya mayarwa da mutum abin da ya san ya ƙwace masa na dukiya, ko ya sace masa, ko ya yi masa fashi, ko ya yi masa damfara, ya mayar mashi. Wa in kanat hadda qazfin, idan misali haddi ne na qazafi, wa nahwahu da makamancinsa, makkanahu minhu, sai ya bashi iko dan ya je ya kai kansa ƙara kotu da kansa, ya ce na yi wa wani kazafi, na ce masa kaza bayan ba kaza ba ne, na ce masa mazinaci alhalin ba mazinaci ba ne, na ce masa kaza ba shi ba ne ba. Haddin wanda ya kazafi kuma shine mai bulala 80. An gane ko? Wallazina yarmuna al-muhsanat thumma lam ya'tu bi arba'ati shuhada fajliduhum 80 jalda ولا تقبلوا لهم شهادة أبدا وأولئك هم الفاسقون إلا الذين تابوا من بعد ذلك وأصلحوا فإن الله غفور. Bulala 80. Idan ka ce wani mazinaci ne ba ka kawo shaidu huɗu ba, ka ce wancan mazinaciya ce ba ka da shaidu huɗu, zato kawai kake, to bulala 80 tana gadon bayanka. Idan ka tashi tuba daga irin wannan zaton da kake wa mutane da kazafi da kake wa mutane, me za ka yi? Sai ka je wurin wani ka ce zo mu je kotu, na yi maka kazafi na bula, na yi maka abin nan, wato ainihin na shiga hakkinka, na yi maka kazafi. Makkanahu minhu, sai ya makkana kansa gare shi. Aw talaba afahu, ko ya ce ne mulan gwamnati, in ma zai je wurin alƙali ya ce na yi wa wani kazafi, saboda haka ai mun bulala ta. Bayan ya ce ya tuba daga kazafi, alaikilawa na masu yako, bayan ya yi nadama kan da ya taɓa yawa wani kazafi, bayan ya kulla niyya ba zai kara ba, dole na hudun sai ya me, sai kuma ya je kai kansa kotu ai masa bulala. In ba zai iya kai kansa kotu a masa bulala 80 ba, ya je wurin wanda yi wa kasafin ko wanda yi wa kasafin, ya ce da ita, wallahi na taɓa jifan ki da zunna ce ke mazinaciya, dan Allah ina neman ki yafe mun, kar Allah ya kama da wannan gobe kiya. Wallahi wani da ina cikin waɗanda suke yaɗa jita jita cewa kai barawo ne, kai mazinaci ne, kai ɗan damfara ne, dan haka dan Allah ina fatan ka yafe mun, kai mun rangwame. Sai ya ce ya yafe maka ko ta ce ta yafe maka. Sharaɗa guda huɗu sun tabbata. Idan ya ce bai yafe ba, a je kotu a yi maka haddi irin wanda ya dace, sai a je a yi maka. Sharuɗan tuba sun tabbata gare ka. Kun fahimta da kyau? Wa in kanat ghibatan, idan ko giba ce yi da mutum, dama annabi ya fassara giba yake cewa zikruka akaka bima yakra. Ita giba shine ka ambaci dan uwanka musulmi baya nan da irin abin da baya so. Sai ce idan abin da ka jingina masa nashi din ne laifinsa ne, sai kake yi da shi ba a lokacin baya nan, to duk da haka kai giba. Idan abin da ka jingina masa ba laifinsa ba ne ba, yanzu kayi abin da yafi giba shine buhutan, faqad bahattahu, haka annabi ce, kai masa kirkire ke. Allah ya tsare. To idan ya kasance giba kai ko buhutan kai wa mutum, an gane ko? To shikenan, istahallahu minha, sai ne biya fewarsa, tunda ita giba ba ta na dan mata wani haddi ba, an gane ko? Giba ba ta na dan mata haddi ba, buhutani ba ta, amma kazafi shi da ke da haddi. Istahallahu sai nemi yafewarsa minha daga wannan abin da yayi. Wa yajibu an yatuba min jami'i dhunub, wala ya ce ya zama tilas ga musulmi ya tuba daga dukkanin zunubai. Fa in taba min ba'dha sahhat tawbatuhu inda ahli al-haqq min zalika dhanb. Mutum ne yake nau'ikan laifi guda biyar, gashi yana sata, gashi yana caca, gashi yana zina. To in ya tuba daga ɗaya, tubansa ta inganta ko duk sai ya tuba daga dukkan laifin da yake?
Shine malaki cewa ya zama wajibi ya tuba daga dukkan zunubai, amma fa in taba min ba'dha, idan ya tuba daga wani sashi na zunubin bai tuba daga wani ba, yana zina, yana shan giya, yana caca, sai je wa'azi ji an faɗi laifin guda gaba ɗaya, sai duba ya ga wanne zai iya tuba a yau, sauran sai a hankali. Sai ya tuba daga wani sashi na zunubi. Me ya hukuncin sa? Fa in taba min ba'dha, idan ya tuba daga wani sashi na zunuban bai tuba daga sauran ba, malai ce sahhat tawbatuhu inda ahli al-haqq, tubansa ta inganta a wurin malamai na gaskiya, min zalika zambi, daga wannan zunubin da ya tuba din. Wa baqiya alaihi al-baqi, sauran kuma suna nan ana bin shi bashi har ya tuba sannan a yafe masa. Wa qad tazaharat dalailul kitabi was sunnah wa ijma'ul ummah ala wujubi tauba. Malai ya ce wa qad tazaharat dalailul kitabi, hakika dalilai na Qur'ani sun karfafi juna, was sunnati, haka dalilai na hadisin annabi sun karfafi juna, wa ijma'ul umma, tare da ijma'in malamai na al'ummar musulunci, ala wujubi tawbati, bisa ga wajibi cewa dai tuba wajibi. قال الله تعالى: وتوبوا إلى الله جميعا أيها المؤمنون لعلكم تفلحون. وقال تعالى: استغفروا ربكم ثم توبوا إليه. وقال تعالى: يا أيها الذين آمنوا توبوا إلى الله توبة نصوحا. Waɗannan kaɗan kenan daga cikin dalilai na Alƙur'ani, hujjoji na Alƙur'ani da ke nuna wajibin. Ubangiji ya ce wa tubu ila Allah jami'an, tuba zuwa ga Allah jami'an gaba ɗayan, ayyuhal mu'minun, ya ku mummunai, la'allakum tuflihun, domin a jikan. Lafazin la'alla yana zuwa da ma'anar lamu ta'lil, ma'ana domin a jikan, ko wani lokacin ya zanto ma'anahu at-taraddi wa tawakkul, fatan a jikan ku, tsammanin a jikan ku. To Ubangiji ta ala baya tsammani, dan mai tsammani shine wanda ba da cikakkiyar masaniya game da abin da zai zo. Amma Allah ya san abin da ya wuce, ya san wanda ake ciki, ya san wanda, saboda ka ba wani maganar tsammani. To wannan tsammani din sai a ce dangane da hukuncin ko yan adam, amma shi dan adam ba tsammani wurin. Amma dai a fassara shi da ma'anar lamu ta'lil, la'allakum tuflihun, domin a jikan to shine baka bukatan wani kaddare kaddare. Wa qala ta'ala, Ubangiji ya ce istaghfiru rabbakum thumma tubu ilayhi. Farkon ayan, wa an istaghfiru rabbakum thumma tubu ilayhi yumatti'ukum mata'an hasanan ila ajalin musamma wa yu'ti kulli dhi fadlin fadla wa in tawallaw fa inni akhafu alaykum azab yawmin kabir. Wa an istaghfiru rabbakum, abin da Alqur'ani ya kunsa yana kira ne cewa lalle ku yi istighfari, ku nemi gafarar Ubangijinku. Istaghfara wato istifadun ne min al-ghufran. Kalmar al-ghufran an ciro ta daga kalmar al-ghafru, ghainun da fa'un da ra, wanda ma'anahu shine taghtiyatu shay, lulluɓe abu. An gane ko? Idan kace ya Allah gafarta min, kaman kana nufin ya Allah ka lulluɓe zunubaina, ya zanto kamar babu su, dan kar ka kama ni da su. Ka sitirce zunubaina kar su zanto a sarari, ma'ana ka yafe min su ke. Wa anistaghfiru rabbakum, Allah ce ku roki gafarar Ubangijinku, thumma tubu ilayhi, sannan kuma ku tuba zuwa gare shi. Yanzu wannan aya sai ta nuna mana akwai bambanci tsakanin al-istighfaru da kuma at-tawbah. Istighfari daban, tuba daban. Tuba shine mutum ya kaurace wa zunuban tare da sharuɗan da muka ambata a baya, ya kaurace wa zunubi. Istighfari tunda ya riga ya kaurace, yanzu ai shikenan, an yafe na ba ko ba yafe ba, to sai ya yi istighfari, ya roki Allah ya yafe na baya. Istighfari shine a yafe zunubi, tuba kuma shine ka bar laifin. Amma tunda ka bar laifin wanda kai jiya da shekaran jiya da dazu da watan jiya da shekarar bara, kana tabbacin an yafe ko ba yafe ba? Baka da wannan tabbacin. Amma idan kai istighfari ba, sai ya zanto kana rubanyawa. Ina fata an fahimta. Ko da yake da tuba da istighfari duk suna ɗaukar ma'anan juna. Idan aka kawo tuba ita kaɗai cikin Alqur'ani ta ƙunshi har istighfari. Idan aka kawo istighfari kaɗai cikin Alqur'ani ya ƙunshi tuba kuma. Dan ba shi iya yiwuwa ka yi istighfari ba tare da tuba ba. In ko ka tuba tuba ta gari kuma, to tabbas Allah ta'ala zai yafe maka zunubanka. Illa man taba wa amana wa amila amalan salihan fa ulaika yubaddilu Allahu sayyi'atihim hasanat wa kana Allahu ghafurur rahim. Da haka tuba da istighfari suna tafiya da juna. Ina jaddada wannan bayani saboda da yawa daga cikin mu sukan kafa hujja da hadisan da ke nuna falalar istighfari.
Sai su rinka istighfari, wannan abu ne mai kyau, amma kuma ba sa tuba daga zunubi. Sai mutum ya fita kasuwa ya yi damfara, ya yi duk abin da bai dace ba. Mutum ya je ofis ɗinsa na gwamnati ya yi amfani da mukaminsa wajen yin duk abin da bai dace ba. Sai ya yi istighfari 100 da yamma, gobe da safe ya yi 100. Kuma ya sake fita ya yi damfara, ya sake fita ya yi sata, ya sake fita ya yi zalunci. Kullum yana istighfari yana zalunci. Ba haka ba ne ba. Yasa duk yadda ya kai ga zalunci baya sakaci da sallah, baya sakaci da istighfari, dan malamai sun faɗa masa istighfari tana cinye zunubi gaba ɗaya. To shi a fahimtar sa tana cinye zunubin, ba za a yi ta yin zunubin ana yin istighfarin. Duk wanda aka yi yau sai a yi istighfari 100 da yamma, sai istighfari ta cinye shi, shikenan an riga an huta. To kaga wannan mummunan fahimtar. Domin idan kai wannan ma baka girmama Ubangiji ba. Shine na buga mana misali kwanaki da cewa kamar mutum ne aka kama shi da laifin yi wa kasa makarkashi, da laifin yunkurin hamɓarar da gwamnati. Shugaban kasa ya kafa kotu ta musamman wadda take hukuntar da irin wannan mutane. Da aka je wurin kotun ana bincike, aka gabatar da abin da ake tuhumarsa da kaza da kaza da kaza da kaza, me matsayin game da shi? Yake ƙwarai da gaske an kulla makarkashiya ta yin juyin mulki da ni, yunkurin juyin mulki lallai da ni a ciki. Kuma ina so a yafe mu, duk da cewa gobe ma dai in na samu dama zan sake yin attempt, amma dai a yafe. Idan mutum ya yi haka a tsakanin da mu'amala da gwamnati, za ba sai a ɗauke shi a matsayin mahaukaci ba. Kuma shi wannan shugaban gwamnatin zai ƙyale ka, ka yadda fa naka ne, kana kuma neman ya yafe maka, amma da niyyar gobe ma in ka samu dama za ka yi. To shi da yake dan adam ne, kila ba za ka faɗa ba cewa gobe in na samu dama zan yi, amma ka yi kulle wannan a zuciyarka bai sani ba. Shi zai yafe maka ne dan saboda bai san cewa za ka yi mai ba, za ka yi ba. Inda ya sani zai abin nan. To Ubangiji me yake koyuwa a gare shi da zuciyarka? In ka yadda gobe za ka yi, Ubangiji ya sani. Idan ka kulla cikin zuciyarka ka daga Ubangiji ya sani. To Allah baya yafe na da sai in ka daura niyya cewa ba za ka sake ba gobe da jibi. To sai ya yafe wanne na da. Amma gashi za ka sake, ai tuba ma ba ta tabbata ba. Dai sharuɗan tuba guda nawa ne? Ga sunan mun karanta su a baya. An yi kuli a anis zambi, an yandama ala zambi, wa an ya zama ala an ya Allah ya uda ila zambi. Wannan su ne sharuɗa guda uku. To da zaran ka kare ɗaya ai babu tuba ke. Wa an istaghfiru rabbakum thumma tubu ilayhi. Ku roki gafaran ubangijin ku, ku tuba zuwa gare shi. Wa qala ta'ala, kuma Allah ya ce, ya ayyuhallazina amanu tubu ila Allah tawbatan nasuha. Ya waɗanda suka yi imani, ku yi tuba zuwa ga Allah, tuba wadda take tabbatacciya. Kalmar annasuhu daga nasaha yansahu ne, nasuhan ko nasihatan, wanda shi annasuh ko annasihatu ana nufin istikhlasu shay. Taubatan nasuhan yani taubatan khalisatan. Ku yi tuba, tuba wadda take tatacciyar tuba wadda babu sauran korar wannan zunubin da aka tuba a ciki. Shine waɗansu suka fassara ta da cewa ita ce tubar da ba sa ran za a sake komawa zunubi. An fahimta ko? Wannan ita ce taubatan nasuha. Ku yi tuba zuwa ga Allah, tuba taubatan nasuha. Waɗansu suka ce a taubatan nasu shine taubatan sadiqa, tuba ta gaskiya. Waɗansu suka ce taubatan khalisa, tuba khalisa, keɓantacciyar tuba don Allah kaɗai. Waɗansu suka ce taubatan nasu shine ya ji ya tsani irin wannan laifin da masu yin irinsa. To sannan tuba ta zama tabbata. وعن أبي هريرة رضي الله عنه قال: سمعت رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم يقول: والله إني لأستغفر الله وأتوب إليه في اليوم أكثر من 70 مرة. An karɓo hadisi daga Abu Hurairah, Allah ya kare ta a gare shi. Yace na ji manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam yana cewa wallahi ina rantsuwa da Allah, inni la astaghfirullah wa atubu ilayhi, lalle ni ina neman gafaran Ubangiji, ina komawa ga Allah fil yawmi, a kowane yini, aksara min 70 ma, sama da su 70. Annabi ce ina neman gafaran Ubangiji, ina tuba zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala a yini sama da su 70. To sai malamai suke cewa shi annabi ai ma'asumi ne, baya laifi, ba kamar sauran ɗaiɗaikun mutane yake ba, ba kamar sauran gama garin mutane yake ba. Wanda yake tuba shine mai zunubi ko mai laifi. Annabi ko baya da zunubi, baya da laifi.
To menene ma'anar a ce ya tuba? Menene ma'anar a ce yana istighfari? Dan me zai roki a yafe masa laifi bayan ku gashi bai riga ya aiwatar ba? Sai waɗansu malamai suka ce wannan tubar da annabi yake yi da istighfarin da yake yi, yana yin tuba ne da istighfari daga ƙananan laifuka, dan su annabawa ma'asumai ne ta fuskar kaba'ir zunub, manyan zunubai, amma ba ma'asumai ba ne ba ta fuskar saga'ir zunub. Kun fahimta ko? Allah ya kare su ba za su yi dukkan wata kaba'ira ba. Zina, tata, shan giya, damfara da sauransu duk ba za su yi. Amma ƙananan laifi ba kare su ba. Dan haka ƙaramin laifin shine yake wa tuba din, shine yake wa istighfari dan a yafe masa. Haka waɗansu suka ce. Waɗansu malaman suka ce a'a, ai annabawa ba asumai ne ta kowace fuska, saga'ir zunub wa kaba'ir, manyan zunuban da ƙananan gaba ɗaya. Sai dai annabi yana tuba yana istighfari dan ya sunnanta wa mutane. An fahimta ko? Dan ya sunnanta wa al'ummarsa. Inda bai yi ba, kila mu ji mu ba za mu yi ba. Amma tun da gashi shi kansa ma da ba ya da laifi ya yi tuba ya istighfari, to na ga mai laifi. Ainihin babu aulaki shi ya fi dacewa ya tashi yi. Waɗansu kuma suka ba da ansa da cewa ai akwai al'amurra da annabi sallallahu alaihi wasallam ke yi na shagala ga barin wani abu mai muhimmanci. Wannan shagala din a wurin gama garin mutane ba laifi ba ne ba. Ka shagalta ka manta tsawon awa ɗaya ko awa biyu ko a dukkan wannan yinin baka yi istighfari ko ɗaya ba, baka yi zikiri ba, baka yi salati ba, baka yi kaza ba. A matsayin gama garin mutum in yi wannan babu laifi a kai tunda ba zunubi yayi ba. Amma a matsayin irin na annabi in ya shagaltu da zikirin Ubangiji tsawon wani lokaci, to ana ƙirga wannan a haƙƙin annabawa kamar kuskure. To da haka sai ke istighfari saboda me? Saboda irin wannan ƙananan al'amura. Maganganu dai daban-daban da malamai su. An gane ko? To dan saboda haka dai annabi sallallahu alaihi wa sallam yana cewa ina tuba zuwa ga Allah ta'ala kuma ina istighfari a yini guda wato ainihin har su 70 ko sama da su 70. Wannan hadisi Imam Bukhari ya rawaito shi. Wani hadisi na Muslim annabi sai innahu la yughanu ala qalbi. Wani lokacin akan sitirce mun zuciyata. Abin da yake nufi nukan samu shagalar zuci in ɗauki wani lokaci ban yi wato zikiri ba. Wa inni la astaghfirullah kullu yawmin mi'ata marra. Kasancewar wannan shagalar zucin sai in yi istighfari a kowace rana sau 100 dan saboda shagalar da na samu ta wajen zikiri a cikin gurbinta da me da istighfari. To da wannan fasarar ne wadansu malamai ke cewa wannan hadisi na Muslim kamar yana taimakawa wajen fito da ma'anar wancan hadisi da makaranta ta. Duka dai yana nuna mana falalan tuba ko matsayin tuba, domin gashi Allah ya ce ayi tuba, ga kuma hadisai annabi kansa yana tuba. Wa an al-Aghar bin Yasar al-Muzani radiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ayyuha an-nas tubu ila Allah wastaghfiruh fa inni atubu fil yawmi 100 marra. An karbo hadisi daga al-Aghar ibn Yasar al-Muzani. Al-Aghar ibn Yasar al-Muzani, Allah kare da a gare shi. Kada ya ce kana Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, manzon Allah tsara da mutum Allah tabbata gare shi ya ce. Wannan sahabin suka ce baya da hadisi sai wannan a cikin dukkan littattafan sunna, hadisin sa ɗaya. Kana Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, manzon Allah ya ce ya ayyuhan nas, ya ku mutane, tubu ila Allah, ku tuba zuwa ga Allah. Wastaghfiruhu, kuma ku nemi gafaran zunubai da kuke tsakaninku da Ubangiji. Fa inni atubu fil yawmi mi'ata marra. Ni a kowane yini ina yin tuba har sau 100. To shine suka fassara tuba ɗin nan da yake nufi a nan istighfari kenan a baya. Dan da istighfari da tuba suna ɗaukar ma'anan juna. Ina tuba zuwa ga Allah wato mi'ata marra har sau 100 kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama yake. Rawahu Muslim, wannan hadisi Imam Muslim ya rawaito shi. Hadisi na gaba wa an Abi Hamza Anas ibn Malik al-Ansari خادم رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم رضي الله عنه قال. An karɓo wannan hadisi daga Abu Hamza. Abu Hamza shine Anas ibn Malik al-Ansari wanda ke khadimin manzon Allah ne. Mahaifiyarsa Ummu Sulaim ta kawo shi wurin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, ta ce ga ɗana nan ka kula da shi, shi kuma zai ci gaba da yi maka hidima. Anas da kansa yake cewa lokacin da Annabi ya zo Madina ina shekara 10 a duniya, kuma ya zo muka yi shekara 10 da shi, da haka Annabi ya bar duniya ina da shekaru 20.
A waɗansu wuraren ya ce shekara 21 a duniya. Kaga yana cikin mai matasan sa, yana cikin samarin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Yana daga cikin falalarsa mahaifiyarsa kansa tana da matsayin da annabi ya kai musu ziyara gidansu. Da annabi ya kai musu ziyara ya samu wani wuri ya sallah kuma ya yi addu'a. Cikin abin da zai roƙa yana cikin addu'a sai ta ce in dai ka gama abin da zaka roƙa to kuma yana da wata keɓantacciyar buƙata. Me keɓantacciyar buƙatar? Sai keɓantacciyar buƙata ta shine khadiminka Anas bin Malik sashi cikin addu'a. Da annabi ya tashi sashi cikin addu'a ya ce Allahumma aksir malahu wa waladahu, Allahumma barik lahu fihi, Allahumma aksir, ya Ubangiji ka yawaita masa ya'ya, ka yawaita masa dukiya, ya Allah ka sanya masa albarka cikin dukiyarsa. Anas dan Malik ce da na ciki na in banda jikoki ma sun kai 120. Da kawai 120. Dukiya ko Allah ba shi dukiya mai tarin yawa. Wannan hadisi da cikin Bukhari. Saboda albarkar addu'a Annabi sallallahu alaihi wasallam. Anas dan Malik ke cewa qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam tabbata gare shi ya ce lallahu afrahu bi tawbati abdihi min ahadikum saqata ala ba'irihi wa qad adallahu fi ardin falatin. Yake cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce lallahu afrahu bi tawbati abdi, Ubangiji ta'ala shine yafi farin ciki da tubar bawansa yayin da bawa din ya tuba daga zunubi. Min ahadikum, sama da ɗayanku, saqata ala ba'iri, wanda ya fado daga kan raƙuminsa ko kuma wanda ya tsinci raƙuminsa, wa qad adallahu, alhali raƙumin nasa ya riga ya batar da shi fi ardin falatin, a wata ƙasa ta sahara mai faɗin gaske. Mutum ne makiyayi ko matafiyi ya zauna wani wuri ya yada zango ya huta, ya ɗan ɗaure aka raƙuminsa, ashe bai ɗaure shi sosai ba, sai raƙumi ya warware ya tafi. Gashi cikin sahara, ba yadda zai iya yanke wannan ratar tafiyar mai nisan gaske, face sai kishirwa ta riske shi da yunwa ta sha. Ya nemi raƙumin ya rasa, can kawai kamar ki ce sai gashi ya haɗu da raƙumin. Wani irin farin ciki zai yi? Ai ba ƙarami ba ne ba. To wannan farin cikin da ɗayan ku zai yi idan haka ta faru gare shi, Ubangiji ta'ala yana yin farin ciki sama da wannan yayin da mai zunubi ya tuba daga zunubi. Haka ya ce inna Allaha yuhibbu at-tawwabin wa yuhibbu al-mutatahhirin, fa qaddama at-tawwabin 'ala al-mutatahhirin. Sai Allah ya gabatar da at-tawwabun masu tuba akan al-mutatahhirun masu tuba. An gane ku? Inna Allaha yuhibbu at-tawwabin wa yuhibbu al-mutatahhirin. Ubangiji na farin ciki da bawa kenan. Wannan hadisi a wannan riwaya wato muttafaqun alaihi, Bukhari da Muslim suka ruwaito. Wa fi riwayatin li Muslim, amma a wata riwaya da Imam Muslim ya ruwaito shi kadai, ya ce lallahu ashaddu farahan bi tawbati abdi hina yatubu ilayhi min ahadikum kana ala rahilatihi bi ardin falat. Yake cewa lallahu ashaddu farahan, wallahi Allah shine mafi tsananin yin farin ciki bi tawbati abdihi, da tuban bawansa, hina yatubu ilayhi, yayin da bawa yake tuba zuwa ga Allah din, min ahadikum, sama da ɗayanku, sama da farin cikin ɗayanku, kana ala rahilatihi, wanda ya kasance akan dabbarsa ta hawa. Rahila dabbar hawa wanda ake yin doguwar tafiya da ita. Shi yasa galibi waɗanda suke fassara shi da raƙumi ko ta macen raƙumi ko namijin raƙumi, duk ana kiransa da shi rahila, wato dan yana yin doguwar tafiya. Dan raƙumi na yin sati ko sati biyu ba tare da ya buƙaci ruwa ba. In dai shan ruwa ya koshi wani sai kwana 20 bai shan ruwa ba. Kaga shi ya dace da tafiya cikin sahara, sai da ko an samu ƙarancin ruwa ba matsala, sama da doki ko godiya ko alfadari wanda kullum sai ya buƙaci ruwa. To Ubangiji ta'ala na tsananin farin ciki da bawan da ya tuba zuwa gare shi sama da ɗayanku wanda ya kasance ala rahilatihi akan dabbar ta tafiya bi ardin falatin, a wata ƙasa mai faɗi, wato ko cikin sahara ke. An gane ku? Fa bai a fanfalatat minhu, sai wannan dabbar ta kubuce masa, ta sulale ta barci, wa alaiha ta'amuhu wa sharabu, akan ta duk kayan guzurinsa yake, abincinsa da abin shansa. Fa ayyusa minha, ya neme ta ya rasa har ya ɗebe tsammani, ya ɗauka lalle ba zai ganta ba. Kaga ya ɗebe tsammani kenan, ya tsaya kawai yana zaman jiran mutuwa ta zo ɗauki da cikin sahara yake. Fa ata shajaratan, sai ya zo gindin wata bishiya, fa taja'a fi dhilliha, sai dan kishin gida ƙarƙashin inuwar wannan bishiya. Wa kad ayisa min rahilati, Ya riga ya ɗebe tsammani wajen samuwar dabbarsa. Fa bainama huwa kazalik, yayin da ya kasance kamar wannan hali da muka ambata, idza huwa biha fasam, sai ga dabbar ta shi qa'imatan indahu, kawai ya tsaya kai ya ganta a tsaye a kansa. Fa akhadha bi khitamiha, sai ya riƙe akalarta. Thumma qala min shiddatil farhi, saboda tsananin farin ciki sai ya ce Allahumma anta abdi wa ana rabbuka, ya ni ne Ubangijinka. Annabi ce akhta min shiddatil farhi, har kuskure yayi ma saboda tsananin farin ciki. To duk da wannan farin cikin nashi fa, farin cikin Allah in mun tuba daga zunubi ya fi wannan, ya dama wannan ya shanye. Wato Ubangiji ta Allah na san bayan sa. Da haka ya ƴan uwa mu yi ƙoƙarin tuba daga zunubi. Idan kana laifuka guda 10 a kullum ka yi ƙoƙarin duba ɗaya wanda kake gani ya fi sauran girma ka tuba. Ana nan ana nan ka sake dubawa cikin taskar laifukan ka wanne yake bi masa jin girma ka sake tuba. Da haka da haka ka tuba gaba ɗaya. Kuma ko da mai wa'azi ko mai karantarwa, idan ka samu mutum na laifuka guda 10 a matsayinka na mai wa'azi, in za ka bi salon kira irin na annabawa, kar ka ce duka guda 10 nan sai ya tuba, in ba haka ba shikenan ku rabu. Nemi wanne ya fi girma, wanne ya fi haɗari, ga shirka fa, ga bid'a, ga kuma sabo. Wanne ya fi girma cikin waɗannan guda uku? To kaga sai ko ƙoƙarin hana shi shirka, ko da shekara za ku kuna yi dai ya bar shirka. Ana nan ana nan kuma wanne yake bi masa? Bid'a, sai ka ƙoƙarin ya bar bid'a, sannan ai ƙoƙari zo bar sa. Wannan shine salon kira. Aisha take cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo samu mutanen jahiliya, ga shirka, ga kisan kai, ga fashi da makami, ga zina, ga shan giya. Tace sai zo ɗauki laifi guda ya ce kaza ba kyau ku daina, kaza ba kyau ku daina. Tace farkon ma abin da aka rinka saukarwa waɗansu surori ƙanana min al-mufassal, wanda a cikin su akwai ambatan aljanna da wuta, kawai shine a cikin su, ba cewa yi kaza ko ka bar kaza, wuta aljanna kawai ake ambato a ciki. Ana nan ana nan sannan aka ce ku daina shirka, ana nan ana nan ku daina kaza, ana nan ana nan ku daina kaza, ku daina kaza. Tace da ya zo lokaci kaɗan a rana ɗaya ya ce wa mutane ku daina shirka, ku daina zina, ku daina shan giya, ku daina caca, ku daina fashi. Ta ce ai da mun ce, da sun ce ba za mu daina ba. Haka Aisha ta ce, amma annabi ya rinka bin mutane mai dai dai a hankali. To haka salon kira yake, haka kuma salon wa'azi yake. Babban abin da ake so ka nuna damuwarka wajen ƙoƙarin ka shiryar da dan adam, ka kuma dauri haƙuri wajen kiran mutane zuwa ga gaskiya. Ba lalle ba ne ka kiraye su yau su ansa, amma a samu shekara 2 ana yi. Kuma kullum idan kai kira ba ansa ba, ka kwatanta cewa shin su ne suka kangare ko ni ne na ban yi amfani da salon kira da ya dace ba. Dole an samu tangarɗa a wuri. Kafin ka zarge su da kangarewa ya kamata ka duba salon kiran da kake amfani da shi. Salon kira ne na koran jama'a, na zagi, na cin mutunci, na harigido, ko kuma salon kira ne wanda yake ginuwa akan huɗu ila sabil rabbika bil hikmati wal mau'izati al hasana. Idan ka gano inda tangarda take sai gyara ya maka sauƙi, in ba gane inda tangarda take ba sai ka daɗe baka gyara. An gane ko? Wannan hadisi nan take yana nuna mana siffantuwar Allah da farin ciki, cewa Allah na farin ciki da kaza, duk da cewa waɗansu sukan yi tawilin wannan alfarah din, su ce abin da ake nufi da farin ciki shine kasancewar Allah ya yarda da mutum. To yarda ma ya dan adam yana yarda. Suka ce wa ba a siffanta Allah cewa yana farin ciki, dan mutane su ne suke farin ciki. Idan an siffanta Allah da farin ciki kamar ya kamace shi ne ya da mutane. Da haka sai su ce ai wai Allah yana yarda da bawa sama da yardar da ɗayan ku ke. To yarda ce dan adam ke ko farin ciki lokacin da ya samu ragon sa bayan ya neme shi ya rasa. Farin ciki ne, kaga za su yi tawilin haka ba zai yi ba. Sannan idan suka mu ɗauka akan yarda ne, shi ma dan adam baya yarda. Radiyallahu anhum wa radu anhu. Ai ga yarda dan adam ga kuma ta Ubangiji da. To amma yarda dan adam daban, yardar Allah kuma duk abin da Allah ya siffanta kansa da shi cikin Qur'ani ko annabi ya siffanta shi da shi cikin hadisi, kar mu yi tawilin sa, mu ƙyale abin yadda yake, mu ce farin ciki. Amma lalle farin cikin Allah ya sha bamban da farin ciki bil adama. Mu ce Allah na son bayi, inna Allah yuhibbul ladina, amma lalle soyayyar Allah ta kawo banda soyayyar dan adam. Lalle Allah na ji, jin Allah ya kawo banda dan adam. Allah na gani, ganin Allah ya kawo banda ganin dan adam. To shi kenan mun tsira. Amma idan muka ce alfarahu ba farahu ake nufi ba, yanzu wannan da'awa ce cewa ba shi ake nufi ba, kuma sai mu zo mu ce kaza ake nufi, kaga da'awa ta biyu kenan. Da'awar farko cewa ba shi ake nufi ba tana buƙatar dalili. Da'awa ta biyu cewa ga abin da kuma ake nufi, ita ma tana buƙatar dalili. Ya zama abin da kenan. Sannan duk wanda suke wannan sun ce alfarahu a nan gurin majaz ne ba hakika ba ne ba.
To shi ko ka'ida, ko da waɗanda suka yi da majaz suke ta al-aslu fil kalam hamluhu ala haqiqati wala yusaru ila al-majaz illa li dalilin yujibu dhalik. Ka'idar zance ana ɗaukar shi akan hakika, ba a koma zuwa ga majazi sai in akwai wani dalili da ya tilasta, sai in akwai wata karina dole kafin a ce wannan zance majaz ne ba hakika ba. Hadisi na gaba, wa an Abi Musa Abdullah bin Qais al-Ash'ari radiyallahu anhu. An karɓo wannan hadisi daga Abu Musa, wato hadisi na 18 kenan ko? Wa an Abi Musa Abdullah bin Qais al-Ash'ari radiyallahu anhu عن النبي صلى الله عليه وسلم قال. An karɓo hadisi daga Abu Musa al-Ash'ari, Allah ya kare da a gare shi, daga manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya ce: inna Allah azza wa jalla yabsutu yadahu bil-layl liyatuba musii'un nahar wa yabsutu yadahu bin-nahar liyatuba musii'ul layl hatta tatlu'a ash-shamsu min maghribiha. Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam tabbata gare shi ya ce: inna Allah azza wa jalla yabsutu yadahu bil-layl, lalle Allah ta'ala yana shimfiɗa hannunsa da daddare liyatuba musii'un nahar, domin wanda ya laifi a cikin yini ya tuba, Allah ya karɓi tubansa. Dare yanzu ya shigo ko, Ubangiji ta'ala na shimfiɗa hannunsa don karɓan tuban bayi da suka yi zunubi da a wannan yinin. Dan kasa jinkirta sai a to ai ba aikin dare kenan sai gobe. Dan adam kenan shine za ce ba aikin dare sai gobe. Amma Ubangiji ta'ala ba wani lokaci shi la yu'athiru alaihi zaman. Shi da wani dare da rana ba da tasiri dangane da abin da ya shafi lamurran Ubangiji. Wa yabsutu yadahu bin nahari liyatuba musii'ul layl. Ubangiji na shimfiɗa hannunsa da yini kuma, wato da rana kenan, liyatuba musii'ul layl, domin wanda ya laifi cikin dare kuma ya tuba, Allah ya tuba. Har ya zuwa lokacin da rana za ta kowane irin zunubi mutum yake ya tuba, Allah zai karɓi tubansa. Abinda ake buƙata tuba. Ita kuma tuba ba a cewa yanzu dare ne bari in bari sai gobe da safe, ba a cewa yanzu rana ce bari in bari sai da daddare. To tunda zunubin rana ba a jinkirta shi zuwa dare wajen tuba, na dare ba a jinkirta shi zuwa gari ya waye wajen tuba, to ina ga mutumin da zai jinkirta zunubin yau har zuwa sai nan da sati ko sati biyu ko sati uku? Menene ya baka tabbacin za ka kai sati biyu ko uku masu zuwa nan gaba? Ai ya kamata kai wa kanka tanadi. Ka sani mutuwa dai ba za ta sanar da kai ba lokacin da tare dai kuke ko ina ne, ko kana tafe ko a zaune, ba ta ko kunyar suwa ne, da tana da makangare ne ai da lamaru da bai bace ba. Saboda haka ita mutuwa ba ta da tabbas. Dan uwa da kai da lura ba a ci mata kau dabara, ta kururuwa ba ta hira, ko gidan gafiya da bera baka san mata in gaje gudu ba. Ka shiga gidan gashiya, ka shiga gidan bera dai baka za ka tserewa mutuwa ba. Dan duk inda kake sai ta same ka. Ta tira sama ta saɗaɗo, ta buge shahu ya faɗo, a ruwa ta farma kwaɗo, ƙarƙashin ƙasa in ta kurɗo, bata kyala tari da kurkudu ba. Aina ma takunu yudrikumul maut walau kuntum fi burujin mushayyada. Duk inda kuke sai mutuwa ta riske ku. To tunda mutum haka ne ya san duk inda yake mutuwa za ta riske shi, dan me zaka jinkirta tuba? Dan me zaki rinka sa ranar tuba sai nan da kwana kaza ko da wata kaza ko shekara kaza? Dan me samartaka za ta ɗauke ka ka rinka jin cewa ai yanzu lokaci na ne? Haka sauran samari suke cewa yanzu tayam din sa zai dan gwangwaje shakata sai nan gaba ya tuba. Bayan ya tsufa, wace ma za ka tuba? Wace ma za ka tsufa kai ballantana ka tuba a lokacin? Ko kuma matasa mata sai ta gani yanzu ita yar autan mata ce, son kowa kin wanda ya rasa, ƙyale ta ta gwangwaje sai nan gaba ta tuba. Wa ya ce miki nan gaba za ki kai har lokacin da ke tare? Ai mutuwa ba ta da tabbas. To da haka sai mutum ya gaggauta tuba kenan tun kafin rana ta hudo ta yamma, domin dubi faɗin lokacin fa. Idan rana ta riga ta hudo ta yamma to a lokacin tuba ba ta da amfani. Shi da Allah ce yawma yati ba'du ayati rabbika la yanfa'u nafsan imanuha lam takun amanat min qablu aw kasabat fi imaniha khaira qul intaziru inna muntazirun. Ranan da wani sashi na ayoyin Ubangijinka ya zo, to a rannan fa babu wata rai da imanin ta zai mata amfani in bata yi imani ba sai a rannan.
Babu wata rai da aiki zai mata amfani ko da ta yi imani in bata fara aikin ba sai a rannan. Dukkan rana in ta huɗu ta yamma fa, to tuba, wato ka ce bari in yaƙin alkhairi yau bayan da ga imani ka kin aikin alkhairin, aikin ba zai amfani ba. Ka ce bari in tuba yau bayan da baka yi imani ba, da baka tuba ba sai yanzu ka ce zaka tuba, to wannan tuban ba za ta yi amfani. Shi yasa annabi ke nuna cewa a gaggauta ita tuba din. Kuma yanzu ka duba duk faɗin lokacin nan, ai ka san cewa ba za a iya baka ko da rabin sa ba daga turo annabi zuwa ga huduwar ya rana. Yanzu turo annabi zuwa yanzu shekara 1400 da wani abu, ba haka ba ne ba? Da 400 har da 20 da wani abu, turowa ba wai hijira din ba, har da 20 da wani abu. To wannan shekarun ka duba tsawon su, kai a ciki nawa ne naka? Dan adam fa wanda ya daɗe a duniya shine za a ce gashi mai shekara 100, amma annabi ya ce galibin shekarun al'umma ta 60 ne zuwa 70. Yace kaɗan da wanda suke ƙetare 70 a cikin jama'a. Duk goma da wuya ka samu ɗaya cikin wanda suke ƙetare 70. To ina mutum zai jinkirta, zai jinkirin tuba kenan. Hadisi na 19, wa an Abi Hurairah radiyallahu anhu qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam: man taba qabla an tatlu'a ash-shamsu min maghribiha taba Allahu alaihi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce man taba, dukkan wanda ya tuba, qabla an tatlu'a ash-shamsu min maghribiha, kafin rana ta hudo daga mafadarta, taba Allahu alaihi, to Allah zai karɓi tubansa. Sai zanto kishiyar wannan shine dukkan wanda bai tuba ba har zuwa lokacin da rana ta hudo ta yamma fa, shi ba Allah ba zai karɓi tubansa ba. Kishiyar wannan ma'anar ke. Rawahu Muslim, wannan hadisi Imamu Muslim ne ya rawaito shi. Wa an Abi Abdurrahman Abdullah Ibn Umar Ibn al-Khattab radiyallahu anhuma عن النبي صلى الله عليه وآله وسلم قال: إن الله عز وجل يقبل توبة العبد ما لم يغرغر. رواه الترمذي وقال حديث حسن. Wannan hadisi an karɓo shi daga Abu Abdurrahman. Abu Abdurrahman shine Abdullah Ibn Umar Ibn al-Khattab, Allah shi kare da a gare shi. Yana ɗaya daga cikin matasan sahabbai, kuma yana cikin mutanen da suke da bin diddigi dangane da sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Da zaran an ce annabi yayi kaza baya sakaci da shi, sai ya aiwatar. Wata rana na tafiya akan hanyar Makka zuwa Madina tare da ayarin mutane, sai suka ga ya kauce ya saki hanya, ya je ya zagaye wata itaciya da raƙumarsa, ya sauko ya yi sallah ya tashi ya tafi. Suka ce me yasa kai haka? Yace annabi na ga yayi haka, ni ma shi yasa ni ban san me yasa ya zagaye bishiyar ba, ni ma na zagaya dan ya zagaya. Yana da bin diddigi bin sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ba sakaci cikin lamarin. An gane ku? Abdullahi dan Umar yake cewa qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa manzon Allah ya ce inna Allah azza wa jalla, lalle Allah mai girma da buwaya, yaqbalu tawbatal abdi, yana karɓan tuban bawa yayin da bawa ya tuba din, ma lam yughargir, matuƙar bai kai gargara ba. Abinda ake nufi gargara, an tasila ruhul hulquma, shine lokacin da rai ya zo makogaro, to gargara ke. Ka san rai a jikin dan adam babu wanda ya sai inda yake saiwa sai Allah, amma tare da haka yana nan, kuma rai ɗin nan yana nan da gangan jikinsa, amma a ina yake babu wanda ya sani sai Allah. Duk ka tara masana na duniya kan cewa a ina rai yake ba su sani ba, cikin ƙwaƙwalwa, a cikin zuciya, a cikin huhu, a cikin jini, a cikin hanta, a cikin meye, babu wanda ya sani. Wa yas'alunaka anir ruhi qul ruhu min amri rabbi wa ma ilmi illa qalil. Suna tambayar ka dangane da ruhi ko rai a ina yake, ka ce da su rai yana cikin lamarin Ubangiji na, shi kadai ya san inda rai yake. Ko mutane ba abin da aka baku na ilimi sai dan kaɗan. Wannan yana cikin abin da ke nuna gajiyawar dan adam. Kowa ya yarda yana da rai, amma ina rai yake bai sani. Amma da ka tambaye shi kana da rai, zai ce wannan wace irin tambaya ce, ya zaka ce ina da rai, gani ina magana ina, amma ina rai yake babu. Abin da ke nuna akwai shi shine rai din za a zaro ta lokacin da mala'iku za su zo. Tawaga na mala'iku suke zuwa, hatta idza jaa ahadakumul maut tawaffatu rusuluna wa hum la yufarritun. Tawaga ta mala'iku za su rako malakul maut. Idan suka zo su aikin su su matso rai din a jikin dan adam. Ana tatsowa kamar yadda ake tatse hanji har ta zo makogaro. Idan ta zo lokacin nan sai mala'ikan mutuwa ya zare ta shi. Idan ya zare kuma sai ya baiwa mala'ikun da suka cancanta.
Idan na rahama ne a ba su, idan na azaba ne a ba su, gwargwadon halin bawa da ayyukansa ko imani ko rashin sa. To Allah na karɓan tuba ne lokacin da rai, kafin rai ta zo makogaro, amma idan an fara tatso rai jikin ɗan adam har ta zo makogaro, kafin a ce za a fitar da ita sai mutum ya ce ashhadu an la ilaha illallah, alhali da ba Yahude ne shi ko Kirista ne shi ko ba Majusa ne, Allah ba zai karɓi imaninsa. Kun gane da kyau? A lokacin akwai sauran ragowar rai ko babu? Akwai, amma ya kawo wata matuƙa, ita ce ƙarshen gejin karɓar tuba, daga nan ba za a karɓa ba. Shine Ubangiji maɗaukaki ke cewa walaysa tawbatu lil ladzina ya'maluna sayyi'ati hatta idza hadara ahaduhum al-maut qala inni tubtu al-an wal ladzina yamutuna wa hum kuffar ulaika atadna lahum azaban alima. Yace ba tuba bace ba ga waɗanda suke aikata mugunyan aiki har sai lokacin da mutuwa ta zo wa ɗayansu sai ce yanzu dai na tuba, na tuba ya Ubangiji, daidai lokacin rai kuma ta zo nan. Annabi ce Allah ya ce ba za ka karɓi wannan tuba. Haka wanda suka mutu kan kafirci ba za ka karɓi tuban su. Irin wannan tubar Fir'auna yayi Allah ya karɓa. Hatta idza adrakahu al-gharq, har sai lokacin da ruwa ya dulmiye da shi, qala amantu annahu la ilaha illa allazi amanat bihi banu isra'ila wa ana min al-muslimin. Kan jumla fa, jumla a fice, ya ce aman, na yi imani, na sakankance, na yadda annahu la ilaha illa allazi amanat bihi banu isra'ila, tabbas ba wani abin bauta sai wanda banu isra'ilawa suka yi imani da shi, ba wanda kibtawa suka yi da shi ba, sai wanda banu isra'ilawa suka yi da shi, wa ana min almuslimin, ni ma yau ina cikin musulmi. Sai Allah ce al'ana, a yanzu kenan, a yanzu, wa kada sai ta qablu wa kunta min al-mufsidin, bayan da kai sako ka kasance cikin mabarnata, fal yawma nunajjika bi badanika litakuna liman khalfaka aya wa inna kathiran min an-nas an ayatina laghafilun. Haka duk wanda zai tuba sai tuba, kare zo sai yana gadan asibiti, sai yana kwance a gida, an zaro rai zuwa makyangema zuwa makogaro sai ce zai tuba. Sai dai lokacin da rai zuwa makogaro ko ka tuba ba za ka karɓi tuban ka ba, sai an kama ka da wannan zanubin gobe kiyama. Ko kin tuba ba za ka karɓa ba, sai Allah ya kama ki da wannan zanubin gobe kiyama. Kafin a zo wannan matsayin, kaga yanzu da aka ce za a ci gaba da karɓar tuba har ya zuwa lokacin da rana za ta huɗu ta yamma, sai wani ga a to ai da sauran lokaci, kila nan gaba ma shekara 100, kila sama da 100, bari ya ƙara shaƙatawa. To amma za ka ce za a ci gaba da karɓar tuba mutukar ba a zaro rai ya zo makogaro ba, sai kaga abin ya dawo ina, ya dawo kusa. Idan ka dubi hukuncin dukkan mutane lokacin da saura, amma idan ka dubi kanka kai kadai to lokacin ya zo kusa kenan. Domin da zarar rai ya zo makogaro ko babu wata magana. Shine Allah ke cewa falam yakun yanfa'uhum imanuhum lamma ra'u ba'sana sunnatullahi allati qad khalat fi ibadi wa khasira hunalika al-kafirun. Imanin su ba zai taɓa yi musu amfani ba tunda ba su yi ba har sai lokacin da suka ga azabar. An gane ko? Wannan hadisi rawahu Tirmidhi wa qala hadithun hasanun. Imam Tirmidhi ce hadisi ne hasan. Wa an Zirr ibn Hubaysh qala ataitu Safwan ibn Assal radiyallahu anhu as'aluhu anil mashi alal khuffaini. An karɓo hadisi daga Zirru ibn Hubaysh, sahabi ne cikin sahabbai, ya ce qala, ya ce ataitu Safwan ibn Assal, na zo ina tambayar Safwan ibn Assal, as'aluhu ina tambayar sa anil masi alal khuffaini, dangane da yin shafa akan huffi. Idan an ce huffi shine takalmi na roba ko wanda aka yi da auduga, dukkan abin da mutum zai sa wanda zai rufe idan sawu ya zo mai huffi a larabci. Sawa'un takalmi ne, sawa'un safa ce da roba aka yi, da auduga aka yi, da fata aka yi, sunansa huffi. To amma shi huffi ana bambance shi da takalmi, dan galibin mutanen daɗin idan sun sa huffi kuma sai su sa takalmi. Wato sai ga wani abu ne da ake yin sa kamar jaka ga kafar ɗan adam. Wani yakan zo rabin kori, wani kuma koda dai bai zo rabin kori bai kan zo daidai ma'alwallanta, wani koda bai ƙara so ya dai wuce idan sawu, ala kulli halin ya rufe ina idan sawu. To wannan abin da yake rufe idan sawu, ko a yi shi da fata, ko a yi shi da roba, ko a yi shi da auduga, ko a yi shi da kowane irin jinsin abu ne, shine ake kira kofi.
To sai na zo nake tambayar sa dangane da shafa akan kofi. Fa qala, sai ya ce, ma ja'a bika ya Zirru, ya kai Zirru, me ya kawo ka? Safwan bin Asal kenan ke tambayar Zirru bin Hubaysh. Fa qultu, sai nace, ibtigha al-ilmi, na zo neman ilimi. Ashe in zaka yi tambaya ta addini ko mun kankanta ta menene? Neman ilimi. Na zo neman ilimi. Fa qala, sai Safwan ya ce da ni, innal mala'ikata tada'u ajnihataha li talibil ilmi ridan bima yatlub. Ishara kenan tun kafin ayi fatawa din sai yake ba shi fa'ida. Yace innal mala'ikata, lalle mala'ikun Allah, tada'u ajnihataha li talibil ilmi, suna sauke fuffukan su dan ɗalibin ilimi, ridan bima yatlubu, dan saboda nuna yarda kan abin da yake nema. Mala'iku suna sauke mai fuka-fukansu. To sai malamai suka yi fassara daban-daban. Waɗansu suka ce sauke fuka-fukai bi ma'ana ta kufu an tsayaran. Mala'iku kenan suna daina tashi sama. Kasan tunda suna da fuffuke zai zanto suna amfani da fuka-fuki ne wajen mai tashi sama, kamar yadda tsuntsu ke amfani da fuka-fuki. To da zaran an sauke shi me za a yi kenan? Sauka za a yi kenan. To mala'iku idan suka ga ɗalibin ilimi kan hanya daga makaranta zuwa, daga gida zuwa makaranta, kan hanya daga gida ya sanya littafinsa zai tafi inda ake karatun hadisi, littafin hadisi ne, littafin fiqh ne, littafin tafsiri ne, ya makale littafinsa a hamata. Duk inda mala'iku suka ci karo da shi sai su sauka gefe su tsaya har sai ya wuce. Suna sauke fuka-fukan su daina tafiya har sai ɗalibin ilimi ya wuce don nuna yadda da abin da yake. Waɗansu suka ce tada'u ajnihataha, ma'anarta, ma'anar wannan mala'iku suna sauka a inda ɗalibin ilimi yayin da ya zo gaban malami da littafi, sai mala'iku su sauka litastami'a ila ma yuqalu fi zalika al-majlis, dan su saurari me za a ce. Waɗansu suka ce a suna sassauta fuka-fukansu su sauka dan su rinƙa yi wa ɗaliban ilimi addu'a. Kowace ɗaya cikin waɗannan fasaran guda uku me mutum ya rasa? Mala'iku sun ganka sun sauka dan sai ka wuce su ci gaba da tafiya. Mala'iku ka ɗauko littafin ka zo wajen malami za a fara karatu, su ma sun zo sun sauka su ji. Mala'iku sun sauke fuka-fuken su suna maka addu'a dan ka ɗauko littafin ka tafi makaranta, suna maka addu'a dan girman Allah. Wannan wace irin falala ce? Ba ƙaramin falala bace. Zirru wa an zirri a can baya kenan, saboda an idan ko muka ce zirru wato li'irabi ya canja, dan kan dukkan suna ya kamata ya zanto marfu'i, sai dai idan sababin nasaba ya zo ko sababin kasra, sai dai in wannan suna baya cikin mu'rabat yana cikin mabaniya. Shi yasa zan ce zirri wani lokaci, wani lokaci in ce zirru, ka'idar li'irabi ne ya canja. Ka fahimta ko? Wato suna yin haka ridan bima yatlubu, don nuna yarda da abin da yake yi. Fa qultu, sai nace da shi, innahu qad hakka fi sadri al-mashu ala al-khuffayn. Yace wani abu ya min kai cikin zuciyata dangane da shafa akan hufi. Abin nufi ina da shakka, ina da zace-zace, ba ni da cikakken bayani akan yaya ake yin shafa akan hufi, ko tsawon lokacin da ya kamata mutum ya ci moriyar wannan wato ruksa da annabi ya bayar. Ba'ad al-gha'it wal bawli, bayan mutum yayi bawli, bayan mutum yayi bayan gida. Wa kunta mar'an min ashabin nabi sallallahu alaihi wasallam, kai ko kana cikin mutanen da ke cikin sahabban annabi. Shi Zirru ke tsayawa Safwan ibn Asal. Dan haka da wannan ne waɗansu suka ce shi Zirru ɗin ba sahabi ba ne ba ke, yana cikin shugabannin tabi'ai, waɗansu kuma sun sa shi cikin sahabbai. Kun gane ko? Faji'tu as'aluka, dan haka sai na zo ina tambayar ka. Sai wannan ke nuna duk lokacin da hukuncin musulunci ya daure ma kai ya kamata kai tambaya. Kuma yana daga cikin kimanta ilimi, wato kai tattaki zuwa ga malamin da zaka tambaya din, ko in ya zo wajen karatu din sai ka tambaye shi. Amma idan ka ga mutum a hanya yana da uzurin sai ka tsare, yawwa akramaka Allah, wallahi dama ina da wata yar karamar tambaya. Sai wani malami ce ka bari sai ta girma tun da yar karamar. To kaga wannan dai bai yi niyyar tambaya ba, ganin ka yi araha sai kawai ce bari ya tambaya, da bai ganka ba da bai yi ba. To amma dukkan mutumin da yake kimanta ilimi, abu ya taso masa bai girma, sai ya bari sai an zo makaranta sai ya rubuto, ko ya bari idan an tashi sai ya ce da malamin da Allah in dai zaka bani lokaci na da bukatun tambaya, in ko baka da lokaci yanzu ba ni wani lokaci a ina za mu haɗu, ko a gida ko a masallaci. Sai malami ce mu haɗu lokaci kaza ko a gida ko a masallaci. Duk wanda kaiwa haka zai gane lalle ka kimanta abin da kake nema, da haka sai ya baka ansa da cikakkiyar wato ainihin yarda da abin da tambayar ka. Shi ma zai ji nutsuwa ne baka ansa, ya kamata ya ansa buƙatar ka.
Amma kaga mutum kawai dan wani ma danja za ta hada ko baki irin traffic lights ɗin nan, sai kawai ya tsare ka ne. Yau akar muka Allah dama ina tambaya da Allah mu dan yi fakin amma yanzu ku yi. Wallahi mutane haka duk suke a garin nan galibi. To kaga duk wanda kai wa haka, ni dai kai idan kai ma haka ba zan gane cewa ka kimanta ilimi. Da haka kuma ni tunda na ɗauka a cikin rayuwa ta ilimi shine abu mai kima, irin wannan ansar ba zan baka ita. Tunda na san da bashi kake buƙata a wuri na a ce ni mai kuɗi ne zaka nemi 100,000, 200,000. Kai ka san ba za ka tambaye ni akan a bakin danja ba. Haka ba ne ba? Sakko za ka yi idan ka zo gida, ka je gidan mai attajiri ka wasu ko ƙarfe 6 kare fita. Ka san fa ba 6 zai fita ba sai 10, amma ka sauko ka zauna. Kana jira ya fito, ya tashi, ya kintsa, ya yi menene, ya fito ma idan ya ganka ya dan yi kuma ka kallon banza duk ya wuce. Amma duk zaka tsaya dan kana kimanta abin da ka zo ka. Amma malami ko ba za ka yi tattaki ka je wajen sa. Ka duba wannan bawan Allah tattaki ya je wajen Safwan ya ce fa ji'tuka as'aluka, dan haka sai na zo ina tambayar ka dan kana cikin sahabban annabi. Hal samitahu yadhkuru fi zalika shay'a? Shin kaji annabi na ambatan wani abu dangane da shafa akan huffi? Qala na'am, sai ya ce eh, kana ya'muruna idza kunna safran. Annabi ya kasance yana umartan mu idan mun kasance matafiya. Safran jam'i na musafir aw musafirina, ko in mun kasance musafirina matafiya, ko dai yayi amfani da kalmar safran ko yayi amfani da kalmar musafirina, wanda duk ma'anar su ɗaya ce, matafiya. Yana umartan mu in mun kasance matafiya Allah nan zai khifafana, kar mu ce za mu cire huffin mu salasata ayyamin wa layalihinna, har tsawon kwana uku da dararen su, illa min janabatin, sai fa in janaba ce ta faru, lakin min gha'itin wa bawlin wa nawmin, amma kawai dan mutum yayi bayan gida ko yayi bawali ko barci ya kama shi, to idan ya tashi zai yi alwala, zai wanke komai, amma ba sai ya cire huffi ba, sai ya shafa akan huffinsa. Ina fata an fahimta. Wato kenan shi huffi rahusa ce shari'a musulunci ta baka. Kuma kar ku manta, ina faɗa ina ƙara jaddadawa, abin da ake kira ta huffi duk abin da ya suturce maka mai idan sawu, kuma da kowane irin jinsin abu da aka yi shi, wannan ita ce magana mafi inganci. Ko da fata ko da auduga ko da me aka yi shi, daidai da safa tana ɗaukan ma'anan huffi. Idan kai alwala da safe zaka ofis ko zaka kasuwa, da kai alwala ana sanyi na hunturu ana muku-muku, sai ka sanya safa a kafarka ko ka sanya huffi a kafarka, shikenan kai tafiyar ka da alwala a kafarka. Lokacin da azhar ta zo alwalanka ta warware, ka yi bawali ko ka yi bayan gida ko ka yi rihi ko ma me kai, ba dai janaba bace ba, alwala ta warware da ɗaya daga cikin abin da alwala ke warwarewa da shi. Yayin da azhar za ka yi me kenan, za ka sake sabuwar alwala. To idan ka zo sai ka yi komai da ake akan da alwala, amma idan ka zo huffi ba sai ka cire kafar ka wanke ba, sai ka yi shafa akan huffi. An gane ko? To wannan shafar idan kana cikin halin tafiya ne kwana uku aka baka dama za ka yi ta yin shafa akan huffi. Kwana uku da zararen su. Har sai wannan kwanaki uku sun wuce, muƙaddara yau Asabar kai tafiya da sassafe, kayan alwalan asubahi ka sanya huffinka. Lokacin da azhar ta zo sai ka yi shafa a kai shi. La'asar, magariba, isha'i duk ka yi shafa a kai. Ka kwana ɗaya wajen tafiya, Lahadi duk sallolin haka za ka yi, Litinin duk sallolin haka za a yi. Da zaran ka waye gari Talata fa, to sai ka cire hufin, sai ka yi alwala ka wanke kafar ka sake mayarwa. Haka kuma ka sake amfanuwa da kwana uku a matsayinka na me matafiyi. Kwana uku sun kare sai ka sake cirewa ka wanke kafar ka yadda ake in wani lokacin alwala ya zo, ka sake amfanuwa da kwana nawa? Uku. Matukar dai alwala ka warwarewa kawai sai ba janaba ce ta kama ka ba, bayan gida kawai kai ko bawali ko abin nan, to wannan abin da za ka yi an baka wannan rahusa din. In ko mazaunin gida ne kai, to za ka amfana da dare da yini, dare yini, ma'ana idan ka fita tun da safe har rana ta faɗi, har kuma cikin wannan dare duk abin da za ka yi. Idan aka sake wayan gari fa, sai ka sake jaddada alwala sannan ka yi. Ina fatan kun fahimta. To wannan ita ce rusar da aka bayar ga dangane da sahu. Ba bambanci tsakanin maza da mata, duk waɗanda suka sa hufi wannan shine hukuncin su. An gane ko? To sannan kuma ita safa tana ɗaukar ma'anar hufi, bayan kasancewar ma za ta ɗauki ma'anarta, ita safa tana da hadisai ɗaiɗai guda 8 da suke nuna halaccin shafa a kan safa. Kaga kenan malaman da ke cewa sai in na fata ne, wato kila da sun leka wannan hadisan da ba su abin nan ba. Da haka Jamaluddin Al-Qasimi ya littafi guda mai suna Al-Masu alal Jawrabaini.
Hukuncin shafa akan safa. Ya kawo waɗannan hadisai guda takwas daga Annabi sallallahu alaihi wasallam wanda suke nuna hukunci cewa halaccin ka iya shafa akan safar. Da ka zo ka wanke ko ina wajen shafa sai ka shafa. To ya ake wannan shafa din? Ita wannan shafa malamai sun yi saɓani dangane da adda ake yin. Waɗansu wajen kaifiyar safan suka ce hannunka na dama za ka sa shi a daidai kan kafarka, daidai wajen yatsunka na kafa, haka kenan. Hannun hagu kuma a nan gurin. Shi wannan dama sai ka taho da shi har zuwa nan, wannan kuma na hagu ka tafi da shi har zuwa nan. Sun saba haka da juna ko? To wannan haka waɗansu suka ce. Waɗansu kuma suka ce a'a, shi na hagu yana nan, na dama na nan ƙasa da tafin kafa. Shi wannan na bin na haka, wannan na bin haka har ka zo ina nan gurin su haɗu a nan. Waɗansu suka saba, waɗansu suka ce kaza. To wannan dukkan su gaba ɗaya, da wanda ya faɗi na farkon da na biyun har da na uku ma da na huɗu da na biyar, dukkan su ba hadisi ya tabbatar da su, ijtihadin malamai ne. Da haka mai littafin Subulus Salam al-Imam San'ani yake cewa abin da annabi ya ce ka yi shafa, duk abin da ya ansa sunan shafa in kai ya halatta. Ka fara daga kafa, ka fara in ma ka shafa daga kasa ma ka saba wa annabi. Saboda hadisin Ali bin Abi Talib wanda Bulughul Maram ma ya kawo shi, cewa da addini ana yin sa da ra'ayi, da ina ya cancanta a shafa, ya ce da kasan hufi za a shafa ba saman ba, ya ce amma annabi ya kasance yana umarta da a shafi mai sama. Kenan idan ka shafi kasan ma kai bid'a, kai abin da ya dace. Wannan hadisi na nan cikin Bulughul Maram. To saman nan da zaka shafa kawai da ka zo ka gama komai na alwallanka, kawai sai ka dan jika hannunka da ruwa sai ka shafa haka kawai yayi. Wannan kafar ma sai ka shafa haka yayi, kawai sai ka tashi ka je kai sallar ka, ba na aiki ba ne. Ka shafa ta nan wurin ka fara, a ta nan ka fara, ka shafi duka saman, wani ɓangare na saman ka shafa, duk sunan sa mai shafa, shikenan ka gama. Abinda ake buƙata ma yutlaqu alaihi annahu mashhud, ma yasduqu alaihi annahu mashhud, mutlaqul mash. Ko yaya shafa take in kai shikenan ka riga ka biya, ba a ce sai ka shafi dukkan kafa ba. Wannan shine abin da ya dace da sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kuma shine abin da malamai suka fahimto ƙarƙashin hadisi. Kun ga gama bashi fatawa dangane da abin da ya shafi masawa al-kufain ko? Fa qultu, sai na ce, hal sami'tahu yadhkuru fil hawa shay'an? Shin ka taba jin annabi na ambatan wani abu dangane da son zuciya da munin sa? Qala na'am, sai ce eh, kunna ma'a rasulillahi sallallahu alaihi wa sallam fi safarin, mun kasance tare da annabi cikin wata tafiya. Fa bainama nahnu indahu, yayin da muke zaune wurin sa, iznadahu a'rabiyyun bi sautin lahu jahawari, sai wani mazaunin ƙauye ya kirawo shi da babban sauti, shine jahawari, babban sauti, ya ce ya Muhammad. Kaga fa ladabi ke suna ma an ce a arabi ne mazaunin karkara, haka ya zo kawai shi bai saba da ladabi irin yadda aka saba ga yadda mutane da Allah kar mazauna karkara su ce ba haka. Nassi ya tabbatar a cikin Qur'ani da hadisi cewa galibi wanda yake zaune a karkara yana nesa da inda ilimi yake, ko ya sai kaga mu'amalarsa akwai kaushi kaushi a ciki. Haka Qur'ani ya tabbatar, haka hadisi ya tabbatar. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa cikin hadisi ya ce man sakana al-badi ya tajafa, ya ce duk wanda ya zauna a kauye sai kaga ya dan kaushin zuciya ko yaya. Wa man tatabba as-sayda ghafal, ya ce duk wanda kowane kurege ya wuce ya bi shi, damo ya wuce ya bi shi, wato zama dan farauta, ya ce sai kaga zama gafalalle. Wa man dakhala ala sultan iftitin, ya ce dukkan wanda ka gan shi a fada, duk malamin da ka gan shi a fada kuma sai an fitine shi cikin addinin sa, dan zai ga ƙarya kuma ya shiru ya ƙyale, ba zai iya magana kansa. Lokacin da za a yanke doka ba za a nemi shawarar malami ba, mai ka gani in an zartar sai a ce to aka kalla aiwa mutane wazi ya kai, sai zanto aikin Qur'ani shine ya gaskata me dokokin su. To dukkan wanda ya zama malamin fada sai ka samu abu da shi cikin addini. To kaga wannan hadisi ne na Annabi sallallahu alaihi wasallam. Yace da shi ya Muhammad da wannan babban sauti, fa ajabahu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam nahwan min sauti, sai annabi ya ansa masa da kwatankwacin sautinsa. Yace da shi ha umu, ya ce gani, wato da babban sauti dan ya nuna masa munin abin da yayi, kai ma ka ji da daɗi irin wannan babban sauti. Fa qultu lahu, sai nace da shi wai haka, Safwan kenan ya ce da wannan balarabin kauyen ko mazanin kauyen, wai haka, ya ce kai tonka. Ita kalmar waiha ana amfani da ita don nuna jin kai idan mutum yayi wani mummunan abu. Kai, me yasa kai kaza? Ai bai dace ba. Wai haka kai tonka, uqdud min sautik, Ka sassauta sautin ka mana, fa innaka inda annabi sallallahu alaihi wa sallam, ai a gaban annabi kake, wa qad nuhita an haza, an riga an hana ka daga sauti a gaban annabi. Dan Allah ya ayyuhal ladzina amanu la tarfa'u aswatakum fawqa sautin nabi, kar ku daga muryar ku wato abin nan, wato wannan hadisin bayan wannan aya ta sauka ne, da haka yake kafa hujja da cewa an riga an hana cikin wannan aya. Fa qala, sai wannan mazaunin karkara ce wallahi la aghdu, ce wallahi ba zan sassauta sauti na ba, ni haka na saba magana, haka zan yi kayana. Qala al-a'rabi, annabi kuma da jinsu bai ce komai ba. Sai malamai suka ce wannan na nuna juriyar annabi. Idan za ka yi mu'amala da mutane sai ka yi saitin kwakwalwarka. Idan mutum ya yi wauta, idan ka ce za ka tafi a matsayinka na wayayye, ba za ku shirya ba. Sai ka yi shiru ka kawar da kai, ba sai aka yi maka wauta ba, amma sai ka yi shiru ka kawar da kai don ku zauna lafiya. In ba haka ba sai dai ku rabu. Yadda Allah ya mutane kowa fahimtarsa daban, fahimtar rayuwa, fahimtar addini, wayewa, ci gaba duk ya sha bamban. To idan ka ce sai kowa ya yi saitin ka, to za ka rasa abokai. Dan a cikin kowane society a duniya, a kowane karni sai ka samu marasa ilimi su suka fi yawa, masu ilimi kuma su ne mai yan kaɗan, ko ilimin addini ko na boko, dole masu ilimin su ne kaɗan. To kuma dole ka zauna da masu yawa ɗin can, su ne leburorinka, su ne direbobinka, su ne za su yi ma kaza, su ne masu kaza. Duk inda ka tafi akan titi ga sunan su ne araha. To idan baka yi adjustin ɗin kanka ba, ya za ka rayu da su? Sai da kai gida a bayan gari kai kaɗai, daga kai sai karnuka, sai aku. Kaga ko ba zai yiwu ba, dan Allah bai tsara ma rayuwa ka rayu da karnuka ko aku ba. Kaga rayuwa ba za ta yi daɗi ba. Sai dai ka ɗan sassauta, sai maka duk wauta kana ɗan jurewa, kana ɗan faɗakar da su abin da ya kamata, sauran kuma ka yi za ka sai annabi ya kawar da kai bai ce da shi komai ba. Qala al-arabi, sai wannan mazaunin karkara ce al-mar'u yuhibbul qauma, tambaya fa zai wa annabi. Yace mutum ne ke son waɗansu mutane, walamma yalhaq bihim, har yanzu ko bai riga ya riske su ba, sun masa nisa ta imani da aiki na gari. Kaga kuma mazaunin karkara ne, amma yanzu yayi wata magana ga yare ne ba. Wato yana ƙaunar annabi, ya san imaninsa bai kai na annabi ba, aikin sa bai kai nashi ba. To ya za a yi gobe a kiyama, ya daina ganin annabin kenan ko ya za a yi? Mutum ne yake san annabi da su Abubakar da su Umar, shi kuma ya san imanin shi da aikin shi bai kai na su Umar da Abubakar ba, dan saboda kullum suna tare da annabi, shi ko yana can karkara yana noma. To ya za a kiyama? Walamma yalhaq bihim, bai riske su ba. Qala an-nabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, sai annabi ya ce al-mar'u ma'a man ahabba yawm al-qiyama. Ai mutum yana tare da masoyansa ranar tashin kiyama. Allah zai hada ku da su cikin aljanna, duk da cewa matsayin daban, amma za a riƙa haɗuwa ana ganin juna. Fa ma zala yuhaddithuna, Safwan bin Assal ya ce annabi bai gushe bai yana sai mana magana hatta zakara baban min al-maghribi, har sai da ya ambaci wata ƙofa da ke can inda rana ke hudowa yamma, masiratu ardihi, ratar faɗin wannan ƙofar, au yasiru rakibu fi ardihi, ko kuma ya ce matafiyi wanda yake mahayin doki ko rakumi zai tafiya a faɗin wannan ƙofar 40, har tsawon shekaru 40, au 70 aman, ko shekaru 70 ba tare da ya je ƙarshen ƙofar. Wato faɗin ƙofar ya kai matsayin mahayin doki ya tafiya shekara 40 ko ya tafiya shekara 70. Ya yi shakka ko dai annabi ya ce 40 ko ya ce 70, ciki ya fita. To kaddara 40 al'aqall kenan. Linabni alal aqall, cewa abin da ake buƙata shekaru 40, duk tafiyar da zaka yi tsawon shekaru 40 kilomita nawa za ka yi? Ai kaga da yawa. To faɗin ƙofar da Allah ke karɓar tuba ke, wannan ƙofar tana yamma, Allah na ta karɓar tuba ne. Kaga komin yawan mutanen Ubangiji zai karɓi tuba ke. Qala Sufyanu ahad ruwati, Sufyan ɗaya daga cikin marwaita hadisin ya ce qibala shami, wannan ƙofa tana daidai inda Sham take a yau. Khalaqa Allah ta'ala, khalaqahu Allah ta'ala, Allah ya halicci wannan ƙofa yawma khalaqa samawati wal arda, a ranan da ya halicci sammai da ƙasa. Maftuhan, wannan ƙofa tana buɗe littaubati domin karɓan tuban bayi, la yughlaqu hatta tatlu ash-shamsu minhu, ba za a kulle wannan ƙofa ba har sai in rana ta hudo ta cikin sa, rana da rana za ta hudo kenan da yamma. Wannan hadisi Imam Tirmidhi rawaito to gairuhu da wannan sa, wa qala hadithun hasanun sahihun, ya ce hadisi ne hasan kuma hadisi ne sahih. Bayani akan wannan ƙofa, ko cewa tana Sham ko cewa tana yamma, da bayanin magana Imam Tirmidhi hadisin hasanun sahihun, wannan insha Allah darasi na gaba da za mu dora akai. Yanzu sai mu dakata haka dan lokaci ya ja sama da kima. Abinda muka faɗa na daidai Allah shi ba mu lada, wanda muka yi kuskure Allah shi ya fi mana. Kuma kila tambaya ɗaya kadai za mu ansa ko biyu saboda lokaci ya riga ya tafi. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi. Hadisin da muka karanta makon da ya gabata ina ce shine hadisin ƙarshe wajen fana'a fi talabu shajara, na'a nesa nesa kenan, talabu shajari wato neman itace ko ganyen itace da zai ci da dabbobi. Yace fana'a fi talabu shajari, sai neman itacen da zan ce da dabbobi ko ganyen itacen da zan ce da dabbobi yayi nisa da ni yawman wata rana, falam aruh alaihi ma ban dawo wurin su da yamma. Raha yaruhu arrawah shine zuwa wuri da yamma, kamar da alhudu zuwa wuri da safe kenan a lugar larabci. Wannan kuma ya kawo wata addu'a ce da yake cewa wata fa'ida wai da aka ce a manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce dukkan wanda sallah ta kubuce masa a rayuwarsa ko bai kiyaye wannan sallar ba ya san ko nawa ne, to abin da zai yi ya tashi a ƙarshen juma'a ta Ramadan, juma'ar ƙarshe cikin watan Ramadan kenan, ya yi sallah raka'a huɗu da tahiyya ɗaya a kowace raka'a, ya karanta Fatiha da suratul Qadr, inna anzalna fi Lailatul Qadr 15, suratul Kausar wato inna sanatul Kausar 15. A niyyar sai ce na yi niyya nawaitu an usalliya arba'a raka'atin kafarun lima fata li min as-salati, na yi niyyar in sallaci raka'a huɗu don ta zanto kafara ga dukkan abin da ya kubuce min na sallah. Yace Abubakar wai ya ce na ji manzon Allah ya ce iya kafaratu arba'i mi'ati sanatin, wannan idan yayi ta zama kafara kenan na shekaru wato 400. Hatta qala Ali karrama Allah wajhahu, har ma Ali kuma ya zo ya ce wannan kafara ce na shekara 1000. Sai sahabbai suka ce ya manzon Allah, shi dan adam ko yana yin shekaru 60 ne zuwa 100, to sauran wannan 400 kowa zai samu kuma. Kala sai annabi ya ce li abawaihi, za a baiwa iyayensa, wa zawjatihi da matarsa, wa li auladihi da ƴaƴansa, duk za a rarraba musu, fa aqaribihi da kuma dangi, wa ahlul baladi har ma da sauran wanda suke gari ɗaya. Kaga daga cikin wannan abubuwan kaza akwai shirme a cikin yawa. Wa an laysa lil insani illa ma sa'a wa anna sa'yahu sawfa yura. Dan adam baya da wani abin da zai mallaka na aiki sai abin da shi da kansa. Ya wani zai aiki ya ba wa ɗansu ladan. Yace to yana son a faɗa masa wannan. Na farko dai wannan hadisi ne mawdu'i, ƙarya aka yi wa annabi. Karerai ne da tamfe-tamfe da malamai ke faɗa, wai juma'ar ƙarshe ta Ramadan tana da wata falala saboda kaza, duk wannan tamfe-tamfe ne marasa. Kamar yadda kuma waɗanda suke magana akan cewa wato ainihin a hajji idan ya dace da ranar Arfa daidai ne da hajji sau 70, wannan ma duk karerai ne marasa. Idan ya dace da juma'a kai, idan Arfa ya dace da juma'a to duk wanda ya hajji wannan shekarar daidai da hajji sau 70 ne, wannan duk karerai ne. Ba bambanci tsakanin Arfa da ta dace da juma'a da wadda ba ta dace da juma'a ba, kowace ne sunanta Arfa, ba bambanci tsakanin su. An gane ko? Saboda haka duk waɗannan maganganu ne marasa tushe ko asali. A kar mu manta da cewa ƴan uwa muna cikin kwanaki 10 farko na Zulhijja, wanda kwanaki ne masu matuƙar falala. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa babu waɗansu kwanaki wanda aiki na gari ke zantowa mafi kaunatuwa a wurin Allah sama da waɗannan kwanaki guda 10. Sahabbai suka ce ko da jihadi dan ɗaukar kalmar Allah? Annabi ce ko da jihadi, sai fa mutumin da ya fita da ransa da dukiyarsa bai dawo da komai gida ba. Da haka ana so mutum ya yawaita aikin alkhairi a cikin waɗannan kwanaki. To kuma aikin alheri iri biyu ne, imma abin da alherin su zai takaito a kanka, imma abin da zai yake tare ka zuwa wani. Duk mutumin da ya shagaltu da yawan karanta Qur'ani da yawaita zikiri, kuma in zaka yi zikiri da siga irin wanda annabi ya koyar, subhanallahi walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar, la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu lahul mulku wa lahul hamdu wa ala kulli shay'in qadir, subhanallahi wa bihamdihi subhanallahi alazim da sauransu, ko karatun alqur'ani wanda yana cikin afdaluz zikiri, mafificin zikiri. Dukkan waɗannan al'amura ne da ya kamata mu yawaita mazan mu da matan mu. Kaga duk wannan amma amfanin su zai takaitu ne akan ka. Dan kayi zikiri kai kada abin ya shafa na lada. Amma dukkan mutumin da ya ciyar da miskini, kaga amfanin ya ƙetare zuwa wurin sa. Dukkan mutumin da ya je asibiti ya zagaye gado biyu ko uku ya ga suwa suka fi takaici cikin halin kakanikayi, ya ɗauki wani abu ba su wanda zai taimaka musu wajen gudanar da wato harkar magani a asibiti. Kowa ya san wannan ba ƙaramin jihadi ba. Saboda haka sai mu kashe lokacin mu, mu je asibiti, mu canza shiga, mu duba kamar muna neman wani, mu ga waye yake cikin kakanikayi, waye marar gata, marasa gata nawa ne ku ga nan asibiti. Ka taimaka mutum da abin da za a yi masa aiki ko magani, wannan ba ƙaramin aiki. Ko gidajen kurkuku yan uwan musulmi da suke cikin halin kakanikayi, mutum ya tallafa musu, wannan ba ƙaramin aiki ba ne ba.
Ko talakawa da ke zaune a gida, wani ana bin sa kuɗin haya, shekara ta zagayo bai biya kuɗin haya ba, an ba shi notice zai tashi. Yaga ka binciko ka je ka samu mai gidan ka biya, ka karɓi receipt, ka kawo masa ya riƙe shaidar ka biya masa na shekara guda. Ai kuma ka san wannan ba ƙaramin aiki. Dukkan su ayyuka ne wanda in mun tashi ba za su wahalar mu ba, amma shaitan ne ke zuga mu ya riƙa ganin duk kuɗin da muka kashe a nan gurin kamar shirme muka yi, bayan kuma su ne abin da zaka saman wa kanka aljanna ke. To amma idan mutum wani shirme ya zo ko biki ya zo waje, musamman mata, wajen a yiriri yiriri Hajiya Halima ta yi liƙe sai ta kashe kuɗi fan barkatai, amma ba ta taɓa taimakawa gajiyayye ba ko su ɗaya. Ko da a tamfa sai ta koɗe ta koɗe ta koɗe ta zama koɗau sannan za ta bayar. Ba ta taɓa yin ita aikin alkhairi ba. To dan menene ba za mu yi aikin alkhairi ba? Dan haka mu yawaita alkhairi cikin waɗannan kwanaki. Kuma kar mu manta ranar 9 ga wata, ranar Arfa, rana ce ta azumi na nafila ga wanda yake zaune gida bai je aiki. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam an tambaye shi game da azumin ranar Arfa, ya ce yana kankare zunubin shekarar da ta wuce da wanda ake ci. To kaga yana da falala kenan. Maza da mata kowa na iya azumin ranar Arfa, yana kankare zunubin shekara. Da haka sai abin kuma waɗanda suka yi niyyar za su yi layya, annabi ya ce matuƙar watan Zulhijja ya tsaya, ɗaya daga cikin ku so yin layya, to kar ya aske wani gashi a jikinsa, kar ya yanke farcinsa har sai bayan ya yanka dabbar ta layya sannan ya yi abin. Kuma layya abin da ake buƙata a yi da rago ɗaya ne, biyu ne, sama da haka ne. Annabi da ya yi da raguna guda biyu, ya ce shi da mutanen gidansa. Da haka idan ka yi da raguna biyu, ka yi uku, ka yi sama da haka, ka yi da sa, ka yi da raƙumi, duk ya yi. Abin da ake buƙata a samu dabba lafiyayya wadda ba ta da karyayyen gabo, wadda ba mai ido ɗaya ba, wadda ba mai dingishi ba, ba ramammiya ba. Kuma in rago ne lalle ya kasance ya kai shekara zuwa abin da ya sama. In sa ne ya kasance ya kai shekara 2 ya shiga ta uku, ko ya gama uku ya shiga ta uku. In raƙumi ne lalle ya kasance ya samu shekara 4 zuwa abin da ya sama. Abin da ake buƙata kenan. Ko mutum idan ya tashi layya, abin da ake so yanka da kansa, in ba ya samu hali ba wani ya wakiltar da wani. In za ka yanka ko rago ɗaya ne da kai, a cikin zuci za ka kulla niyyar ya Ubangiji ni da mutanen gidana, sai zan to kai da su duk kun yi tarayya cikin lada da ni da kuma mutanen gidana. An fahimta ko? Wannan ya sha bamban da cewa shin mutum sama da biyu za su iya haɗuwa kan rago, in kawo kuɗin rabin rago, ka kawo kuɗin rabi, ba sai rago ɗaya mai layya ba sai ba. Amma in za mu yi tarayya sai mu sai sa ko mu sai raƙumi, sa ɗaya ya ishi mutum bakwai, raƙumi ɗaya ya ishi mutum bakwai, amma rago ɗaya na mutum ɗaya ne. Sai fa in kai da gidanka ne, ai ana ƙirga dukkan mutum ɗaya ne. Amma kai da abokinka kuwa duk sai rago, to wannan nama kuka ci ba layya kuka yi ba. Kawai dan dai karku abin nan kenan. Kuma lalle duk wanda zai yanka dabba ya tabbatar an taso daga idi dai sannan yanka. Annabi ce duk wanda ya yanka dabbar sa kafin a je idi, to ya tabbatar ya yanka mutanen gidansa na masu more, amma ba da ladan layya. Kuma idan an yanka layya, dan Allah a daina musanyan nama, ka aiko gidana ni ma aiko gidanka, kaga musayar nama kenan kai. Ya kamata mu duba waye bai yi layya ba a bashi. Abinda ake buƙata a raba naman nan ko gida biyu ko gida uku. Waɗansu malamai suka ce gida biyu, waɗansu suka ce gida uku. Ya ce gida uku, ko mutanen gida ku riƙe kashi ɗaya, kashi biyu kyauta da sadaka duk ku rabawa jama'a dan a samu cikakkiyar lada. Ya ce rabi, ko mutanen gida ku ci rabi, rabi ku ba. Dan da Allah ce fa kulu minha wa atimul qani'a wal mu'tar. Ku ci wani abu cikin abin da kuka yanka, kuma ku ciyar da alqani'a wal mu'tar. Alqani wato mawadacin zuci wanda baya tambaya, al mu'tar wanda zai tambaya. Waɗansu kuma suka fassara shi da kishiyar haka. Alqani shine mai tambaya, al mu'tar wancan. Waɗansu suka ce alqani shine ma'abucin wadatar zuci, al mu'tar. Ma'ana dai ku ciyar da miskini. Fa kulu minha wa atimul ba'is al faqir. Abin da ake so ku ci wani abu, wani kuma ku bayar. Da haka ba za ku cinye duka ba, ba kuma za ku raba duka ba. Abin da dace da sunna ku ci, ku bayar da wani abu. Wannan bayarwar kuma sai a ba wanda bai yi ba. Karin aika ma kai ma ka aiko mun, dukkan mu mai laye muna ta musayar nama ko musayar tuwo. In aika da tuwo gidanka, kai ma ka aika da tuwo gidana. A ya kamata mu duba waye bai yi tuwon ba. Ya kamata ma tun ana ranar jajiberi, kai ka san talakawa a masallacin da kake sallah ko unguwarka ko wurin aikinka ko wurin kasuwancinka, ga sunan fal sun cika gari. To sai ka duba wani kila yana da iyali da mace ɗaya da yaya uku, to bare bashi abin nan, abin da zai ce fa ne gobe sallah misali. Tsakanin kwanon shinkafa ɗaya ko biyu da abin da zai ce fa nan sallah, kuɗin da za ka kashe ba masu yawa ba ne. Irin wannan sai ka ba mutum wajen 10, ka raya gidaje masu yawan gaske, ka shigar da farin ciki a cikin su. Ladan da zaka samu ba ƙarami ba ne wajen Allah. To amma wannan fa dukkan sa ga wanda ya yanki zuciyarsa, Wa man yuqa shuhha nafsihi fa ulaika humul muflihun. Dukkan wanda ya yaki rowar zuci, Allah ce to irin wannan su ne masu rabauta. Allah samu cikin masu rabauta. Wassalamu alaikum. A rana ta yau ba karatu saboda mun da hutun sallah, sai an sake sanar da za mu dawo bayan rana ta yau ba. Amma gobe karatun Kitabun Tauhid na Gadon Kai akwai, haka karatun tafsiri na Beirut Road ranar Laraba mai zuwa shi ma daga Laraban ne za a rufe gaba ɗaya, sai bayan sallah kuma an sake bayan sabon sallah. Insha Allah.
ومنهم من يستمع إليك حتى إذا خرجوا من